الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. معك السلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da wannan maraice na Alhamis, 15 ga watan Ramadan a shekara ta 1444 hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 6 ga watan 4 a shekara ta 2023 miladiya. Kafin mu fara karatu akwai tambayoyi kamar haka. Mai tambaya ta farko ta ce, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ina yi wa malam fatan alkhairi. To na gode. Malam, ni dai tambaya ta ita ce, shin ya halatta mai azumi ya yi kaki ya haɗiye? Ya halatta mai azumi ya yi kaki, amma matuƙar zai iya fitarwa to bai halatta ya haɗiye ba. Haɗiye kaki da gangan alhalin za ka iya fitar da shi yana rage ladan azumi, amma baya karya azumi. Ina fata an gane. Haka malaman fiƙihu suka faɗa a cikin littattafai na fiƙihu. Tambaya ta biyu, mai tambaya ya ce ko ta ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatu. Fatan malam yana lafiya, Allah ya sa haka, amin. Dan Allah malam, na ji mutane suna cewa idan mace za ta yi umara babu kyau ta rufe fuskarta, sai dai ta bar ta a buɗe. To ni kuma ina saka face mask, ma'ana takunkumin fuska ko takunkumin baki da hanci, saboda hiramin maza wani lokaci yana tashi ya rufe wa mutum fuska, ni kuma hakan yana saka ni mura. Dan Allah ina so a yi min ƙarin bayani. To asali shine idan mace za ta yi ta shiga harami na aikin haji ko umara ba ta rufe fuska. Sa niƙabi a yayin harami na mace da aikin haji ko umara haramun ne, kamar yadda ba ta sa safar hannu a lokacin harami. Wala tantaqibul mar'atu wala talbasul qaffazaini, haka annabi ya faɗa a hadisin Abdullahi dan Abbas cikin sahih Muslim, Bukhari da Muslim. Ma'ana ita mace idan za ta yi harami babu sa niqabi, babu sa safar hannu. To amma ita yanzu ta ce cakuɗeɗeniyar da ake yi tsakanin maza da mata wajen ɗawafi, wani lokaci harami na maza yana taɓa mata fuska. Kuma zai iya yiwa tun da lokacin da namiji zai shiga harami ko mace zai sa turare, domin idan yana tsaka da aikin haji ko umara kuma ba damar sa turare, to wasu sukan sa turaren mai ƙarfi wanda yake daɗewa bai ƙanshinsa bai tafi ba. To irin wannan kuma wani yana da Alaji ƙan jiki, idan yana tare da mai turare to ƙarfin turaren yana iya sa shi mura. To la'alla wannan shine uzurin ita wannan baiwar Allah. In ya kasance akwai haka to ya zama ababin larura, wad-darura tubihul mahdhura. Da haka in dai ababin larura ne hakan ya tabbata yana cutar da ke, to shari'a ta sauƙaƙa miki, domin ita shari'a kullum tana sauƙaƙa wa bayi. Allah yana son bayinsa ne da sauƙi, baya son ya kuntata musu. Yuridullahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra wa ma ja'ala alaykum fid din min haraj, yuridullahu an yukhaffifa ankum wa khuliqal insanu da'ifa. Tace sannan idan mace tana period, ma'ana al'ada kenan, naji an ce babu kyau tana taje gashin kanta ko kitso da kuma yankan farce, wai duk babu kyau. A wannan ba addini bane, wannan gargajiya ce. Mace za ta iya yin kitso, za ta iya taje gashin kanta, za ta iya yanke faratunta ko tana al'ada, ba wani dalili da ya hana haka. Ta ce ina yi wa malam fatan alkhairi duniya da lahira. To na gode, Allah ya haɗe mu da alkhairinsa. Mai takarda ta gaba ya ce ko ta ce, assalamu alaikum wa rahmatullah, Allah ya ƙara malam lafiya. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ta ce malam, ni ce na ga abin ‘yar uwata kuma ina so na yi amfani da shi a lokacin, amma idan na tambaye ta ba za ta bani ba, kawai sai na ɗauka. To yanzu ina so na biya ta, amma ba na so ta sani.
Shin zan ajiye mata ne a inda na san za ta gani ta ɗauka, ko kuma ba ta zan yi kawai na yi mata shiru? Kuma abin da na yi ba sata sunansa ba?
Ba da lada.
Eh, sunansa bizi. Ko? Bizi an ce ba sata ba ne. Duk mutumin da aka aminta da shi yake shiga waje, to sai ya ga abu a wajen amma ba da izini ba sai ya ɗauka, wannan abin ba a kiransa da suna sata, sunansa ha'inci. Domin an yadda da kai ne, kai kuma sai kai amfani da yadda da aka yi da kai sai kai me? Sai kai ba daidai ba, ha'inci kenan. Amma ita sata asali ba a yadda da kai a wajen ba, ka keta hurumin wajen, ko dai ka buɗe ko ka karya ko ka ƙetara, to wannan shine sata. Amma in dai an yadda da kai ka shiga waje, to da abin da kai na ba daidai ba a wajen ba sunansa sata ba, sunansa khiyana, ha'inci. Da haka wannan abin da kika yi a shari'ar musulunci ba sunansa sata ba, ba za a yanke miki hannu ba tunda an aminta da ke a wajen. An gane ko?
No.
To amma kin yi ha'inci, kin yi abin da ba daidai ba. To abin da shari'a take kallo ko da yaushe shine maslaha, a zauna lafiya. Idan in kika ajiye mata ta ɗauka ba tare da kin yi mata bayani ba, za ku ci gaba da zama lafiya, ba wata tsangwama, ba rashin yadda, to shari'a ta yadda ki haka. Amma idan in kika fito kika yi mata bayani, za ta fahimta, za ta haƙura, za ku ci gaba da zama lafiya, to wannan ma daidai ne. Amma in dai in kika fito kika gaya mata wance ni na ɗaukar miki kaza, to daga nan yadda ta ƙare, zaman lafiya ya ƙare, za ta dawo tana jin haushinki, saɓani zai faru, to shari'a ba ta yadda da wannan ba, sai ki aje mata kawai ɗin ta ɗauka, ba sai kin gaya mata ba. Kamar mace ce wani lokaci za ta zo gyara rigar mijinta ko haɗa masa kayan wanki, sai ta ji ɗan kuɗi sai ta kwashe, daga baya kuma sai ta ji wa'azi sai imani ya shige ta. To in ta dawo ta ce ga kuɗinka daman bara ne a kayan wankinka na ɗiba, in ba a yi wasa ba shikenan an ɓata, ya daina yadda da ita. To a madadin haka malamai suka ce sai ta yi dabarar da kuɗinsa za su koma hannunsa, ba sai ta tona kanta asiri ba, ba sai ta faɗa ba, dan kada a samu kuma saɓani, maimakon gyara ya zama an yi me? An yi ɓarna. Da haka a madadin haka idan kuɗin nan mu ɗauka ₦1,000 ne, kuma daman 1,000 yake bata kuɗin cefa ne, wata rana kawai sai ta ce yau ba sai ka bada kuɗin cefa ne ba. Me ya faru? Ta wallahi ba komai. Shi yana ci yana Allah ya miki albarka, nan kwa kuɗinsa yake ci bai sani ba. Hadhihi bida'atukum ruddat ilaykum. Da haka dai kullun abin da shari'ar musulunci take so shine maslaha, a zauna lafiya, a zauna lafiya. Duk yadda za a samu zaman lafiya in dai ba ta hanyar saba wa Allah ba, to shari'a haka take so. An gane ko? To da haka wannan shine. Akwai wata baiwa Allah da ta turo da tambayoyinta amma ta hanyar sauti, voice mail ko voice note ta waya, ta hanyar alaba da lada. Ina jin mazauniyar ko ta je umra ko mazauniyar Saudi Arabia ce. Tana tambaya akan abubuwa guda biyu in ban manta ba. Na farko, idan mutum yana ɗawafi kewaye ɗakin Ka'aba, zai rinka yin addu'a ne ko kuma ya rinka karanta suratul Baqara ko kuma ya rinka rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar? Wannan shine zikirin da ake yin ana me ɗawafi. To amma lokacin da kake addu'a in kana ɗawafi ba a ɗaga hannu, ita wannan addu'ar ba a ɗaga mata hannu. An gane ko? Wannan haka ne kamar yadda ta tambaya. To haka nan lokacin da mutum yake sa'ayi tsakanin dutsen Safa da Marwa, nan ma ko kana addu'a ba a ɗaga hannu. An gane ko? Kawai addu'a za ka rinka yi hannunka a ƙasa ba tare da sai ka ɗaga hannu ba. To sannan sai take magana akan idan mutum ya gama ɗawafi, ai zai yi sallah raka'a biyu a ina? A maƙama Ibrahim. To sai ta ce a jikin Ka'aba akwai wani ɗan extension, wani ɗan ƙari, wanda shi ake kira da Hijiru Ismail da Larabci, Hijiru Ismail. Asalinsa a cikin Ka'aba yake. To amma lokacin da mutanen Makka za su gina Ka'aba, su sake gina ta bayan ruwa ya rusa ta, tun lokacin jahiliya fa, tun lokacin annabi bai zo ba, ba a aiko annabi ba, lokacin an haife shi yana ɗan shekara 35, shekarar da aka haifi na Fatima, saura shekara 5 a aiko manzan Allah da annabta. To a lokacin Ƙuraishawa suka haɗu suka yi mitin, suka ce to Ka'aba za ta rushe, bai kamata ba, ya kamata a yi gidauniya, a haɗa kuɗi a zo a gina ta. To amma kuɗin da za a gina ta da shi sai kuɗin halal. Suna jahiliya amma sun san kuɗin halal.
Suka ce to banda kuɗin karuwanci, domin akwai masu gidajen karuwai. Suka ce to duk wanda yake da gidan karuwai kar ya kawo mana kuɗi daga kuɗin gidan karuwai. Akwai masu gidajen giya, masu business ɗin giya, kar a kawo mana da kuɗin giya. Akwai masu kuɗin riba, su ba da bashi su yi ƙarin ruwa. Aka ce to duk banda irin wannan kuɗin, kuɗin da ka san naka ne na halak, to irin su kaɗai muke neman gudunmawa. To sai suka tara kuɗi, da suka gama tara kuɗin iya na halak ɗin da suka tara, sai suka tabbatar iya wannan kuɗin ba zai gina Ka'aba ba, ba zai mai da ita yadda take ba. Sai suka ce to yanzu yadda za a yi, mu gina ta iya inda kuɗinmu ya tsaya, sauran mu yanke. To shine sai suka gina ta iya inda kuɗinsu ya tsaya, wannan ragowar sai suka yanke shi, suka fitar da shi. Yana cikin Ka'abar amma kuɗinsu ne bai kai ba. Kuma a wannan ginin, kamar yadda duk wanda ya karanta sira ya sani, manzo Allah ya yi tarayya da su wajen wannan ginin. Da shi aka yi ginin. Cikin abin da malaman sira suke faɗa, manzo Allah ya zo suna cikin gaddamar ma mai da dutsen Hajar al-Aswad, wanda a ƙarshe da shi ne Allah Maɗaukakin sarki ya raba gaddama tsakaninsu, aka mai da dutsen Hajarul Aswadi. To bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya cika shekara 40, Allah ya masa wahayin annabta, kai har ma ya yi hijira ya auri na Aisha. A lokacin manzo Allah yana wajen ɗan shekara 52 ko da uku. To sai ke gaya wa Aisha wata rana suna hira, ya ce ba dan mutanen Makka ba su daɗe da barin maguzanci ba, abubuwan jahiliya ba su gama sakarsu ba, da yanzu zan rusa Ka'aba in sake mai da ginin ta yadda yake na asali. To amma yanzu wasunsu in na ce zan rusa Ka'aba, akan wannan rusa Ka'aba sai su bar musulunci, saboda riko da gargajiya da al'ada da sauransu. Saboda Ka'aba tun tun tala-tala mutanen Makka suna girmama ta, ko da musulunci ko ba musulunci, saboda ɗaki ne da suka gaje shi iyaye da kakanni, mai girma mai daraja. Bari mana misali yadda za mu fahimta a kusa-kusa, kamar dutsen Dala ne ga mutanen Kano, kamar Badala ce yanzu ga mutanen Kano. Yanzu wani aka ce an taɓa Badala, ji yake kamar an taɓa Ka'aba. Ai har rusa Ka'aba Badala ake, inna lillahi. To wannan alama ce ta burbushin gargajiya ce bata sake ka ba. Amma me badala? Iyayenmu da kakanninmu dan me suka yi badala? Dan kare gari daga hari, daga yaƙi. Ba wai kwalliya bace badala, larura ce, kamar ƙyauren ƙofar gida ne. To yanzu ba an wuce wannan zamani, yanzu yaƙi ya wuce wannan yanayin. A da yaƙi da doki da raƙumi da jaki ake yi. To shi a al'adar doki, wanda duk ya fi sauran sufa da tsalle, idan tudu ya kai mita 5 doki baya iya tsallaka shi. To shi yasa duk gari mai tarihi sai a yi masa badala, a haƙa ƙasa a tara ta kai mita 5, gefen kuma a rarake ya rami. To doki in ya zo ba zai iya tsallaka ba. Da haka dole in mahara suka zo da doki sai dai su biyo ta ƙofar gari. To in dare ya yi sai a rurrufe ƙofar gari. To gari yana da security, da daddare ba wanda zai hauro, duk wanda zai shigo sai dai ya shigo ta ƙofar gari. To kuma akwai sarkin ƙofa, in zaka shigo sai ka kwankwasa ya san waye sannan ya baka izini ka shigo. Wannan fa shine amfanin badala a wajen iyayenmu da kakanninmu. Haka yanzu kun bar gari da tarin ƙasa, me amfanin sa? Hawa wasu mutane suna zuwa daga Ingila, daga ina ne, wai su gyara muku badala saboda sun raina muku hankali. Me badala za ta yi muku? Kana zaune da tarin ƙasa baka da wajen sana'a, kana zaune da tarin ƙasa baka da aikin yi, kana zaune da tarin ƙasa ba gidajen zama. A rusa su a yanka filaye, mutane su samu gidaje, su samu filaye, su zauna lafiya, su yi sana'a. Ko iyayenmu suka dawo yanzu su rusa badala za su yi, saboda su da hankali suke aiki, sun yi ta ne don ta yi musu amfani. Yanzu da ba ta da amfani, me amfanin zamanta? Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa Aisha, ya ce ba dan mutanenki ba su daɗe da barin musulunci ba, da zan rusa musu Ka'aba in mai da ita yadda take. To sai Annabi ya batta haka har ya bar duniya bai rusa ba, bai gyara ba. To shine daga nan malaman musulunci suka ce duk da yanzu akwai kuɗaɗen na halal, amma tunda Annabi ya tafi ya batta haka, a batta haka. Shi yasa har yanzu zaka ga wajen gashi nan an dan kewaye shi, an dan ƙara shi, ba cikin Ka'aba ba amma amman ne yake da ita. To idan mutum ya gama ɗawafi zai yi sallah raka'a biyu a makamu Ibrahim, wannan matsayinta daban. To sannan shi kuma wannan wajen in ka samu dama ka shiga kai sallah raka'a biyu, shi ma yana da falala kamar kai sallah a cikin Ka'aba ne, domin asalin cikin Ka'aba ce wannan wajen. Wannan ma yana daga cikin abin da ita baiwar Allah ta yi tambaya a kai. Allah maɗaukin sarki ya sa mu gane.
Amin. Ba da lada.
Idan ba a manta ba, a darasinmu na jiya mun tike da aya ta 48 cikin wannan sura mai albarka, Suratul Baqara. Yau insha Allah za mu tashi farkon aya ta 49.
Faɗin Allah wa iz najjaynakum min ali fir'auna yasumunakum su'al azab. Kuma wannan shine darasin mu na 13 a cikin surar. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم.
Allah ya ce wa idh najjaynakum, ku tuna yayin da muka tseratar da ku. Ai wadhkuru, ku tuna, idh yayin da najjaynakum muka tseratar da ku. Ana nufin su banu Isra'ilawa. Bayan Allah ya yi ijimali, yanzu zai yi tafsili. Ya gaya musu, ya yi musu ni'ima a dunkule, to yanzu kuma zai fasa musu bakin menene ni'imar. Kowa ya san Allah ya yi masa ni'ima, amma wani ba zai iya hararo da kaza da kaza da kaza shi ma yana cikin ni'imar ba. Wani shi a tunaninsa kaza ba ni'ima ba ne, kaza shi ne ni'ima. To idan Allah yana so ya maka dalla dalla, gwari gwari ka fahimta, to sai ya ɗau salo na lissafi daga ciki, ne maka kaza, ne maka kaza, ne maka kaza. To kai kuma ana lissafawa, ana lissafawa, abin yana girma a zuciyarka, yana girma a zuciyarka, har a kai inda za ka ɗimauce kanka ya buga. Ashe kaza ma ni'ima ne, ashe kaza ma ni'ima ne. Shi yasa Allah ce wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. In kuka ɗau salo na lissafa ni'imomin Allah, ba ku isa ku kai ƙarshen su ba, sai dai ku gajiya. To da haka Allah zai yi wa banu Isra'ilawa lissafi na keke da keke game da manya-manyan ni'imomi da ya musu, bayan ya faɗe su a dudunkule. A baya ya ce wa idh wadhkuru ni'mat ya bani Isra'ila dhkuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa anni faddaltukum alal alamin. Can baya ce wa aufu bi ahdi ufi bi ahdikum wa iyaya farhabun. To daga cikin manya-manyan ni'imomin da Allah subhanahu wataala ya musu, ya tseratar da su min ali fir'auna, daga fir'auna da mutanansa. Malai ce ai aba'akum, Ubangiji yana nufin ya tseratar da iyayenku. Kamar yadda muka yi bayani, ni'imomin iyayensu aka yi wa, to amma su din ana goranta musu, domin ni'ima ga uba ni'ima ce ga ɗa, kamar yadda ni'ima ga ɗa ni'ima ce ga uba. To da haka ana goranta musu alhalin ni'imar asali iyayensu aka yi wa. Malai ce wal khitabu bihi wa bima ba'dahu lil mawjudin fi zamani nabiyina bima an'ama ala abaihim tadhkiran lahum bi ni'matillahi ta'ala liyu'minu. Malai ce wal khitab, wannan zance, bihi na ambatan tseratarwa, wa bima ba'du, da ma abin da zai zo nan gaba, lil mawjudina, ana yi ne ga banu Isra'ilawa samammu, fi zamani nabiyina, waɗanda suke zamanin annabi mu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bima an'ama ala abaihim, Ubangiji yana gaya musu abin da yawa iyayensu na ni'ima, tadhkiran lahum, dan su ya tunatar da su, bi ni'matillahi ta'ala, da ni'imomin Allah madaukakin sarki, liyu'minu, dan su ma su yi imani. Kalmar min ali fir'auna ana nufin daga fir'aunan da wanda suke tare da shi, domin lafazin alu a larabci yana ɗaukar shi mai abin da kuma wanda suke tare da shi. Idan aka ce alu Musa, annabi Musan yana ciki. Alu Haruna, annabi Haruna ma yana ciki. Kamar da Hausa ne ka ce iyalan wane, to ai wanan ma yana ciki, shine na farko a lissafi. Ali Ibrahim, Ibrahim ɗin ma yana ciki. Ali Fir'auna, Fir'aunan ma yana ciki. An gane ko? Dan lissafin iyali daga shi mai iyalin ake farawa, sai kuma abin da ya biyo baya. To sannan kalmar al wanda muke fassara ta mu ce iyali, ba wai dole sai wanda ya alaka da kai ta jini shine iyalinka ba. A'a, idan kai shugaba ne, duk mabiyinka iyalinka ne. Idan kai mai wata aƙida ne, to duk wanda yake kan wannan aƙidar shi ma iyalinka ne. Idan kai ma'abocin addini ne, to duk ɗan addinin shi ma iyalinka ne. Ina fata an fahimta. Shi yasa fir'auna, in aka ce iyalin fir'auna, ana nufin shi fir'aunan da kuma duk waɗanda suka bi shi suka yadda da shi akan addininsa na abauta masa. Shi yasa Allah madaukakin sarki ce annaru yu'raduna alaiha guduwan wa ashiya wa yawma taqumu as-sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab. A yanzu fir'auna da shi da waɗanda suka biye masa wajen bauta masa ana gasa su da wuta safiya da maraice a barzahu kafin a tashi alkiyama. Suna kaburburansu, amma Allah ya ce da safe da rana muna gasa su da wuta. To sannan wa yawma taqumu sa'a, Ranar kuma da alkiyama za ta tashi, Ubangiji zai yi umarni da mala'iku ya ce: "Adkhilu ala fir'auna ashaddal azab", ku tasa ƙeyar Fir'auna da shi da jama'arsa, ku jefa su cikin matsananciyar azaba, ita ce wutar jahannama. Kalmar ali fir'auna anan da aya ta ambata shine qaumahu da wata aya ta fassara a cikin suratu Hud. Yaqdumu qaumahu yawmal qiyamati fa awradahum an-nar wa bi'sal wirdul mawrud. Zai ja gaba ya kifa cikin wuta, sannan sauran jama'arsa su biyo shi, sakamakon shine jagoransu na bata, shine jagoransu na halaka da tabarwa. To da dai kalmar al tana zuwa da ma'anar iyalan mutum wanda suka hada jini, tana zuwa kuma da ma'anar waɗanda suka hada aƙida guda. To sannan shi kansa mutumin kuma da shi a ciki. To nan Allah ya ce: "Wa idh najjaynakum min ali fir'auna", ku tuna yayin da muka tseratar da ku daga jama'ar Fir'auna, shi kansa da jama'arsa. Waye Fir'auna? Su waye jama'arsa? Shi Fir'auna shine dai sarkin da ya mallaki ƙasar Misra kuma ya zamani da Annabi Musa. Kamar yadda na gaya mana a darasin baya, kalmar Fir'auna ɗin take ne na sarautarsa, title ne na masarautarsa. Duk wanda yake mulki a ƙasar Misra a wannan lokacin sunansa Fir'auna. Kuma ba Fir'auna ɗaya aka yi ba, an yi fir'aunoni da yawa, amma shi wanda ya zamani da Annabi Musa ya fi ƙaurin suna, saboda shi ya fi matsawa musulunci da musulmi, kuma shi ya yi kafirci, ya yi zamani da ɗaya daga cikin ulul azmi minar rusuli. Amma idan za ka bibiyi Alƙur'ani, Ƙur'ani zai nuna maka Fir'auna ba ɗaya aka yi ba. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'ad irama zatil imad allati lam yukhlaq mithluha fil bilad wa Thamud alladhina jabu as-sakhra bil wad wa fir'auna dhil autad. Sai Allah ya ce: "Allazina dagaw fil bilad." Ubangiji ya ce baka ga yadda Allah ya da Adawa ba da Samudawa masu sarrafa kwazazzabo, masu fafake dutse su mai da shi gida? To sai a gaba sai Allah ya ce: "Wa fir'auna", da fir'aunoni, "dhil autadi", ma'abuta turaku. Abinda zai nuna maka ba ɗaya bane, sai Allah ya ce: "Allazina dagaw fil bilad", wa'anda suka yi ɗagawa a cikin garuruwa. Inda ɗaya ne sai a ce allazi daga fil baladi, amma sai aka ce allazina, ismul mausuli lil jam, dagaw fi'lu madin lil jam. An gane ko? Fa aktharu fiha al fasad. Inda ɗaya ne sai a ce fa akthara fihi al fasad, amma fa aktharu fi'lu madin lil jama'a. To da ka dai fir'aunoni da yawa aka yi, amma na zamanin Annabi Musa, kamar yadda muka faɗa, ya fi yin fice kuma ya fi ƙaurin suna a cikin Ƙur'ani. Hasali Allah bai ambaci wani suna mai yawa ba a cikin Ƙur'ani sama da nasa da na Annabi Musa. Idan yanzu suna ne na ɗaiɗaikun mutane za ka irga a Ƙur'ani wanda ya fi yawa, to sunan Fir'auna da sunan Annabi Musa sun fi yawa, saboda ƙissarsu ta fi kowace ƙissa yawan maimaituwa a Ƙur'ani. Hikimar hakan saboda halin mutanen Makka ya yi kama da halin Banu Isra'il ta fuskar taurin kai da tsageranci da rashin mutunci. To shi yasa Allah sai ya ɗauko tarihin waɗansu mutane masu hali irinsu sai ke ta nanatawa Annabi dan ya gaya masa halin wa'ancan, shi kuma dan ya rinka gwadawa da halin nasa mutanen, dan ya ji irin yadda Annabi Musa ya zauna da wa'ancan, shi ma ya kwaikwaya ya san yadda zai zauna da wa'annan. Shi yasa Abu Jahal ake ce da shi fir'auna hadhihi al-umma, fir'aunan wannan al'umma. In ka karanta tarihin Fir'auna da taurin kan da yawa Annabi Musa da ja da yayi da shi, in ka karanta tarihin Abu Jahal zaka ga irin haka yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka dai wannan alakar ita ta sa, shi yasa malamai sukan ce kadal qur'anu ay yakuna li Musa. Qur'ani ba dan an san littafin Annabi Muhammadu bane sallallahu alaihi wasallam, inda mai karatu aka bawa ya canka ya ce cikin annabawa wa ya cancanta a dangana wa Qur'ani saboda yawan sunansa a cikin Qur'anin, to da Annabi Musa za a ce, dan ba wani annabi da sunansa ya yawa a cikin Qur'ani irin Annabi Musa. Ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da littafin nasa ne sunansa bai kai na Musa ba a cikin Qur'ani. To haka Fir'auna, saboda in dai Allah zai ambaci kissar Annabi Musa to sai ya hada ta da Fir'auna, kissar Annabi Musa sai an hada ta da Fir'auna. Ina fata an gane. To shi kuma mutanen Fir'auna, kamar yadda na gaya mana kai a baya, Fir'auna sunansa na yanka shine Al-Walid ibn al-Ashama ko Al-Ashama ibn al-Walid. Wannan shine sunansa na yanka, amma sarautarsa sunanta Fir'auna, da haka sai ake kiransa da sunan har ya danne ma sunansa na yanka. Mutanen Fir'auna su ne Kibdawa, asalin kabilar ƙasar Misra, wanda daga su ne Annabi ya auri matar Samariyatul Qibtiyya, wanda Muƙauƙis sarkin Misra na lokacin shine ya bawa Annabi kyautarta da kyautar jaki, wanda Annabi ya sa wa jakin suna Ya Afur.
Ita kuma baiwar Mariyatul Qibtiyya Annabi ya yanta ta, ya mai da ita sadaka, ta haifa masa ɗansa na ƙarshe wanda shine Ibrahim al-Mu'azzam. Da haka Mariyatul Qibtiyya yar kabilar Qibda ce, Qibda kuma su ne asalin kabilun Misra, wanda su ne asalin kabilar Fir'auna. An gane ko? A wannan lokacin su wannan kabilar ba su musulunta ba, kafirai ne su. Kuma abin da suka fi shahara da shi na kafirci shine bautar shi Fir'auna da kuma tsafi, shine abin da suka yi fice da shi. An gane ko? To da haka da Allah ya ce ali Fir'aun, yana nufin Ƙibɗawa, ƙabilar ƙasar Misra na wancan lokacin. To kuma a wannan lokaci akwai ƙabilar Banu Isra'il a Misra. Su kuma asalin Banu Isra'il ba 'yan Misra ba ne, cirani suka zo. Su kuma sanadiyyar zuwansu ƙasar Misra shine kawo Annabi Yusuf da aka yi aka sai da shi. ‘Yan uwan Annabi Yusuf da suka fito da shi don su ɓatar da shi suka je suka jefa shi a rijiya. A ƙarshe fatake sun zo wucewa ta wajen rijiyar, suka zura guga za su jawo ruwa, shi kuma Annabi Yusuf ya riƙe. Da suka jawo suka fito da yaro, da yake jarumai ne, a dokar daji ka jawo mutum a cikin rijiya yaro kuma baka gudu ba, ai kaga sai jarumi. Fa arsalu waridahum fa adla dalwahu qala ya bushra hadha gulam. Da suka jawo shi suka ce albishirinku mun samu yaro, ribar kafa kura ta taka kwado, daga ɗiban ruwa ka samu mutum. Wa asarruhu bida'a, sai suka mai da shi kayan siyarwa, domin lokacin ana cinikin bayi. To shine suka tafi da shi ƙasar Misra, sai suka sai da shi a can. Wa sharauhu bi samanin baksin darahima ma'dudatin wa kanu fihi min az-zahidin. Wa qala alladhi ishtarahu min Misra limra'atihi akrimi mathwahu asa an yanfa'ana aw nattakhidahu walada. To wannan shine asalin zuwan Yusuf ƙasar Misra. Ya zo a bawa, sarkin gari ya siye shi, ya mai da shi boyi-boyi. Matar sarki ta gan shi, ta yi sha'awarsa, ta so ta aikata fasikanci da shi, Allah ya tsare shi. A ƙarshe aka sa shi a kurkuku. Abin da ya faru da ya faru, a ƙarshe har ya fito ya zama ministan gona. To a ƙarshe shine ya tura garinsu, ya ce a taho da babansa da babarsa da ‘'yan uwansa. Daka ya ba wa ‘'yan uwansa rigarsa, ya ce ga rigata ku kai wa babana, idan kuka kai ku jefa masa ita a ido. Lokacin baban shekararsa 40 yana kukan rashin Yusuf har ya makance. Ya ce to da kun jefa masa rigar a idansa, ya ji ƙanshin rigar, ya ji ƙanshi na, idansa zai buɗe. Kuma aka jefa masa, ya ji ƙanshin Yusuf, idan ya buɗe. Sai ya ce wa atuni bi ahlikum ajma'in, kuma ku tarkato dangin ku kwanku da kwarkwata ku dawo Misra, namu ya samu. Da haka suka shigo ƙasar Misra, Annabi Yusuf ya karrama su, ya zaunar da su. To wannan shine tarihin zuwan Banu Isra'ilawa Misra, wanda wannan zaman da suka yi a nan ne da zamani ya yi zamani, bayan Yusuf ya mutu da daɗewa, aka zo aka haifi Annabi Musa, aka haifi annabawa da yawa a ƙasar Misra. To lokacin da mutanen Banu Isra'ila suka zo Misra har suka fara samun mulki, su Yusuf kenan, to sai aka fara takun saƙa tsakanin baƙi da 'yan gari. Su mutanen Ƙibɗawa suna cewa waɗannan baƙi ne sun zo sun samu gindin zama har sun fara mulki, suna so su yi kaska fidda mai giji, za su kore mu daga garinmu. Sai wannan hasadar ta taso. To bayan dai abin da ya faru ya faru, masu mulkin zamanin Annabi Yusuf sun wuce, Fir'auna ya zo. To shi wannan ƙiyayyar ta ƙabilanci sai ta yi tasiri a zuciyarsa. To shine tun daga wannan lokacin, kamar yadda za mu ji a wani ƙaulin an ce mafarki ya yi cewa wani yaro cikin Banu Isra'ilawa ya zo ya gawurta ya ƙwace masa mulki. A wani ƙaulin aka ce bokaye irin malaman tsubbu da suke zama a fadar sarakuna, su Fir'auna ya tambaya ya ce ku bani labari, ku duba min menene ƙarshen mulki na, ya ƙarshen mulki na zai ƙare. To sai suka yi masa duba irin na bokanci na 'yan kwanaki, sai suka kawo masa result, suka kawo masa sakamako, suka ce mun duba mun gani wa'annan baƙin Banu Isra'ilawa su ne za su haifi wani yaro, a cikinsu ne yaron zai gawurta ya zo ya ƙwace maka mulki. To tun daga nan ne sai Fir'auna ya zauna ya yanke shawara, ya ce to tun da ku haka ne ba za mu sake barin ɗansu namiji ya zauna lafiya ba. Sai Fir'auna ya bi abubuwa na dabaru irin nasa da shawarwari na 'yan kanzaginsa, ake kama matan Banu Isra'ilawa idan sun haihu a ƙwaci 'ya'ya maza, in maza ne a yanka. An gane ko? To kafin Fir'auna ya kai ga haka sai da ya tsari mai ban mamaki.
Daga cikin tsarin shine duk 'ya'ya matan sai aka kama su aka yi musu wata kaciya, wanda yanzu mutanen Misra da Sudan suna kiran kaciyar da kitanul fir'auni. Idan aka haifi 'ya mace, to sai a kai ta asibiti, su kuma likitocin asibitinsa za su yi mata ɗinki a al'aurata. Wannan ɗinkin ba yadda za a yi mace ta iya haihuwa ko kuma namiji ya iya saduwa da ita sai an je an yi operation an buɗe. Har yanzu in ba yanzu ahli sunnan Sudan ba da suka dage suna ta wa'azi suna wayarwa da mutanen Sudan kai da mutanen Misra, za ka samu har yanzu suna da wannan al'ada ta wannan kaciyar, wanda kaciyar tana cutar da su ƙwarai da gaske. Amma da yake sun gaje ta iyaye da kakanni, sun kasa daina ta. In ba yanzu wayar da kai na addini ba shi yake sa su daina. Na farko dai ita kaciyar amfaninta tana hana mace ta yi zina. Ba yadda za a yi mace ta iya zina. Da haka idan za su aurar da 'ya'yansu mata, sai an kai su asibiti an musu operation, an buɗe al'aurarsu, sannan ake iya aurar da su. Saboda in ba haka ba, in namiji ya aure ta ma ba zai iya saduwa da ita ba, zai same ta ne a ɗinke. Shi kuma Fir'auna hikimar wannan, dan ko da mace za ta haihu to dole sai an kawo ta asibiti an mata operation. To da an kawo ta asibiti an mata operation, likitocinsa za su gane me ta haifa. In ɗa namiji ne carab, za a gaya wa jami'an tsaro to an samu ɗa namiji, sai a zo a ɗauke shi, hukuncinsa a je a yanka shi. Shi kawai hikima kenan. To yana daga cikin cutarwar da ita kaciya take wa 'ya'ya mata, tana hana al'adar su ta fita. Sai ka ga yarinya budurwa da ciki ƙatoto kamar za ta haihu, nan kwa budurwa ce, saboda sun ce dattin al'adar su baya fita gaba ɗaya saboda an rufe masa hanya. To da dai wannan khitanul fir'auni shine kaciyar da Fir'auni yake wa mata tun a wancan zamani, dan in sun zo haihuwa ya san cewa za su haihu kuma kaza kuma kaza kuma kaza. Haka suka gaya mana a zaman da muka yi a waɗannan wajaje lokacin da muke karatu. To da haka dai Fir'auna ya ɗauki wannan mataki. Sannan yakan sa unguwar zoma suna bi gida-gida suna bincikawa su gano masa mace mai ciki. Kuma da sun gano mace mai ciki, an sa mata ido kenan ana bincikenta har lokacin da za ta haihu. Da ta haihu kuma sai a ce me kika haifa a gaɗan. In ya tabbata ɗa namiji ne sai a yanka shi. To haka Fir'auna ya ɗau tsawon lokaci ya nemi musu. To sai da tafiya ta yi tafiya, ya kusan ya ƙarar da 'ya'ya mazansu karkaf. To sai kuma wani tunani ya zo masa, wata hikima ta Allah. Domin su Banu Isra'ilawa da ke su baƙi ne, ba 'yan asalin ƙasar Misra ba ne, za ka samu duk wani aikin gazawa da kasawa su suke yi. Su ne faskare, su ne gadi, su ne kwasar kashi, su ne dako, su ne kaza. To da Fir'auna ya rinka yanka 'ya'yansu, sai ya zama tsofaffin da suke wannan sana'ar sun fara gajiyawa, suna mutuwa, yanzu kuma babu yara masu tasowa. To sai manyan 'yan kabinet ɗin Fir'auna suka gaya masa, suka ce ranka ya daɗe, in an ci gaba da yanka yaran mutanen nan, za a wayi gari ba mu da masu yi mana sana'ar kaskanci, za mu dawo muna yi. Za a dawo mu muke sana'ar kwashe kashin kanmu da kanmu, mu muke faskaran kanmu da kanmu, mu muke gadin kanmu da kanmu. To kuma me aka yi kenan? To shine sai sakula ta biyu ta sauko, sai aka ce to yanzu a raba. Idan an yi shekara ɗaya ana yankawa, in shekara ta kewayo sai a ƙyale, shekara ta biyu a ɗora, shekara ta uku a ƙyale. To wata hikima ce nan ma Allah ya tsara. Yanzu an dawo ba duk shekara ake yankawa ba, shekara ake tsallakewa a yanka shekara a tsallake shekara. To sai Allah ya kaddara a shekarar da ake tsallaken yanka sai Annabi Haruna ya zo duniya. Shi yasa za ku ga a Qur'ani ba a faɗi kes ɗin Haruna ba, shi ba bai gamu da matsalar yanka ba, saboda shi Haruna ya zo a shekarar da ba a yanka ne, da haka shi sai ya fure. Kuma daman su bi Allah yake so ya tayar annabawa, ɗayan sai ya zo a shekarar da ba a yanka, Musa sai ya zo a shekarar da ake yanka. To shi yasa zaka ji gwagwarmayar ta an tsallakar da shi daga yanka akan Musa ta ƙare, saboda shi ya faɗo a shekarar yanka. To Allah kenan idan ya shirya zai yi abu, dabarar mai dabara ba ta magani. Yanzu da Fir'auna zai dawo duniya da ya ce kash, ina ma ban karɓi shawarar tsallake shekara ba dan in gama da Haruna, ina ma ban karɓi shawarar matata ba da ta ga Musa ya burge ta ya ƙayatar da ita ta ce qurratu ainin li wa lak la taqtuluhu asa an yanfa ana aw nattakhidahu walada. Allah ya ce wa hum la yash'urun. Yace ina ma za sai ya ce ina ma ban karɓi waɗannan shawarorin ba, din na gididdibe waɗannan yaran na huta. To amma ba ka da yadda za ka iya. Idan Allah ya kaddara kaddara za ta faru, hankalin mai hankali da tunanin mai tunani da tsaron mai tsaro ba sa magani. Sai abin ya faru sannan kai fargajaji, ai da kaza, ai da kaza, magana aikin gama ya gama. Ina fata an gane.
Na'am.
To.
Da haka wannan gwagwarmayar ba ƙaramar gwagwarmaya ba ce da Banu Isra'ilawa suka fuskance ta a rayuwa a tarihi. Tarihinsu ba zai taɓa cika ba babu wannan bayanin. Mana in dai za a baka tarihin Banu Isra'ila, to sai an gaya maka wannan ƙalubalen. In dai za a baka kissar Annabi Musa, to dole sai an gaya maka kissar yanka yara da Fir'auna yayi, sai dai in ba daga farkon kissar za a ɗauko ba. Da haka shi yasa sau da dama Allah in dai zai bada tarihin Annabi Musa sai ya faɗi wannan. A nan wa iz najjaynakum min ali fir'auna, a wani waje wa iz anjaynakum min ali fir'auna. Da najjaynakum da anjaynakum duk ɗaya ne a Larabci, domin fi'ilin yakan zo lazim, yakan zo muta'addi. Najja muta'addi bit tad'ifi, anja muta'addi bil hamza. An gane ko? To da haka Ubangiji madaukakin sarki yace anjaynakum, a wani wajen kuma yace najjaynakum. Da haka ku tuna irin wannan gagarumin ni'ima da muka yi muku ta tseratarwa min ali fir'auna, daga iyalan Fir'auna, yasumunakum su al'azab, suna ɗanɗana muku mummunar azaba. Malai ce yuzabbihunakum, suna yanka ku. A nan Allah ya ce mummunar azaba, bai faɗi nau'inta ba, amma a wasu wajajen ya faɗa yuqattiluna abna'akum, a wani wajen yuzabbihuna abna'akum. Yuqattiluna da yuzabbihuna shine fassarar su al'azabi, mummunar azaba. Domin ko shakka babu kashe mutum ta hanyar yanka na daga cikin hanyoyi na azabtarwa. An gane ko? To shi ko Fir'auna irin wannan salo ya ɗauka, tare da cewa a zamaninsa akwai hanyar da zai iya kashe yaran ba wannan hanyar ba, amma saboda tsabar jabberanci da mugunta ya ɗau hanyar yanka. Yo ba jinjiri ba, babban mutum ma ka sa masa wuƙa ka yanka shi, ai baka tausaya masa ba. Ina ma ka harbe shi da bindiga, ina ma ka sa kibiya ka soke shi da ita, wannan duk ya fi sauƙi akan ka sa wuƙa kana gegarawa, yana kallon wuƙar yana jin shigarta har ka zara ransa. To da haka Allah maɗaukakin sarki ya kira ta da mummunar azaba saboda hanya ce ta wahalarwa wajen kisa, babu sauƙi a cikinta. To da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce yasumunakum su al'azab. Malai ce ashaddahu shine mafi tsananin azaba. Wal jumlatu hal, jumlar gabaki ɗayanta jumla ce haliya, min damiri najjaynakum, daga lamirin najjaynakum, mun tseratar da ku alhalin Fir'auna yana tsaka da gana muku mummunar azaba. Yuzabbihuna abna'akum, suna yana yanka ko suna yanka shi da yankan zaginsa, abna'akum ƴaƴanku maza. Shi yana bada umarni, su kuma masu yanka suna yi. Sai aka dunkule su a cikin aikin aka ce duk suna yi, domin shugaba ya ce a yi, ko da ba shi yayi ba ana iya jingina masa a ce shi yayi. An gane ko? Yanzu Fir'auna ba inda aka samu a tarihi cewa ya yanka da kansa, amma shi ya ɗauki masu yankan yake biyan su albashi suke yankawa. Da haka sai Allah ya ce suna yankawa da shi da su, shi yana ba da umarni, su kuma suna zartarwa. Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce wa yastahayuna nisa'akum, suna ƙyale ƴaƴanku mata su rayu, ba wai suna busa musu rai ba, a'a suna ƙyale su su rayu. To a ƙa'ida ta yaren Larabci, idan kai wa mutum abin da rayuwarsa ta kyautata ana cewa ka raya shi. An gane ko? Kamar yadda in kai wa mutum abin da rayuwarsa ta munana ko ka kashe shi, ko da ba kai tsaye ba ana iya cewa ka kashe shi. Shi yasa Ubangiji ya ce min ajali zalika katabna ala bani Isra'ila annahu man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ardi faka'annama qatala an-nasa jami'an wa man ahyaha faka'annama ahya an-nasa jami'an. Yanzu mutum ne zaka same shi cikin yunwa, cikin fatara, ka ɗauki abinci ka bashi, ya dawo ya murmure, bai da lafiya ka kai shi asibiti a bashi magani ya warke. To a wajen Allah kamar busa masa rai kai. In shi ma ya je ya ci gaba da yin wannan aikin alherin, duk kana da kamasho. Raya mutum ɗaya, abin nufi kyautata rayuwarsa, kamar kyautata rayuwar dukkan mutanen duniya ne. Hakanan kashe mutum ɗaya, ko ka kashe shi kai tsaye ko ka sabauta masa halaka, to a wajen Allah kamar ka kashe mutanen duniya ne baki ɗaya. Shi yasa akwai laifuffukan da mutane za su yi, ba kashe kai ba kisan kai bane kai tsaye, amma a doka kashe su ake yi. Kamar me? Kamar sai da kayan maye. Duk mutumin da aka same shi yana sai da kayan maye, ko a garin maguzawa ba a garin musulunci ba, kashe shi ake yi kai tsaye. Yanzu ko Cana ka je ko ina ne, irin waɗannan ƙasashen da basu ma yadda da Allah ba, in dai aka same ka kana sai da koken ko kana sai da wiwi ko Benylin ko totalin, kashe ka suke yi. Saboda me? Saboda kashe mutane kake yi. Duk mutumin da ka bashi kayan maye ya sha ya lalace, kwakwalwarsa ta bar shi, me kai masa? Kisan tsaye kai masa, gwanda a ce mutuwa yi. To haka nan zaka samu ƙasashe irin su Saudi Arabia da sauransu, duk hukuncin kisa suke wa irin waɗannan.
Amma mu ne saboda ba mu san kanmu ba, ba mu san ciwon kanmu ba, sai kaga mutum yana sai da ƙwaya yana kaza, kuma wani babba ma ake kallonsa a cikin al'umma. Saboda talakawa masu mutuwar zuciya, in sun yi wa matansu ciki ba su tanadi rago ba, za su je ba su rago. Ya baka rago ka yanka wa yaron, kuma yaron ya tashi shi kuma ya yanka shi. Ya ba shi ƙwaya ya lalace mana. Kaga an yi ɗaya da ɗaya. Ka ba shi rago, ya baka rago, ka ba shi mutum. To wannan shine abin da yake faruwa inda babu hankali, ba a san ciwon kai ba. To haka nan mutumin da aka kama shi yana tsafi, hukuncin kisa ake masa. Tun a zamanin sahabbai, Sayyidina Umar ya ce haddu sahiri katlun bisaifi. Boka in muka kama shi sare kansa muke yi. Saboda me? Saboda in boka ba ku kashe shi ba, shi zai kashe ku. Tun yana sa kuna yanka kaji, kuna yanka zabi, kuna yanka baƙaƙen akuyoyi, zai zo ya sa ku kuna ci, zai zo ya sa ku fara yankawa ba kwa ci ku binne. Tun ana nan ana nan zai zo ya sa ku fara yanka jariranku. A satin nan wani babban jami'in tsaro na kusa da wani babba ya kira ni, ya ce malam shawara nake nema, wani hali na shiga mawuyaci, ina son ka bani shawara. Na ce to menene matsala? Cikin azumin nan ne. Ya ce to mai gidana kaji kaji kaji, ya ce da ban daɗe da shi ba, ban daɗe da aka turo ni in zama dogarinsa ba. To da na zo na ga abubuwa na ban mamaki, amma ban shige masa ba. To yau bai fi sati ɗaya ba sai ya kira ni ɗaki ya ja ni a jiki, sai yake tambaya ta, wane kaji kaji kaji. Ya ce to daman na sani yana da inda ya aje bokaye, wasu a nan, wasu a nan, wasu a nan. Ya ce to akwai wani babban boka da yake da shi a Nijar, asalin sanadiyar kira na ɗin ma da aka kenan. Ya ce yanzu bokan ya ce masa zai masa wani sihiri, amma sai an yanka zakuna guda huɗu. Ya ce kowane zaki kuma miliyan 5. Ya ce to an turo mana da bidiyon da komai an yanka zakin, gashi mun gani. Ya ce to amma yanzu hankalinsa ne ya fara dawowa jikinsa, anya wannan abun kwa za a wanye da lafiya? To yanzu dan Allah zaki me yayi, me ya ji, me ya gani a kamo a yanka? Tun ana yanka dabbobin gida aka koma na dawa, za a dawo yanka mutane. To wannan shine abin da shari'a ta yi hangen nesa na gwanda a taka musu burki tun kan su kai wannan lokacin. Mutum nawa aka tsinta babu ido, an kwakule masa ido? Mutum nawa aka tsinta babu gabansa, an kashe shi an yanke masa gaba? Mace nawa aka tsinta an yanke nonuwanta, an yanke farjinta? Duk suwa suke wannan aikin? Bokaye suke yi. Wani sai ga idan an ce a kashe boka, ha ba bokan kawai fa wuridi yake yi, kai ne yake nuna maka wuridi yake, to wuridin wani iri? To daka wannan shine a shari'a. To daka dai Fir'auna ya ɗauki hali mummuna na ƙeta, na mugunta, na yanka 'ya'yan Banu Isra'ilawa maza da ƙyale 'ya'yansu mata. To Allah wajen ƙyale 'ya'ya matan su rayu sai ya ce wa yastahayuna, suna rayar da su. Abin nufi suna kyautata rayuwarsu, su bar su su rayu, kuma duk wata hidima da za a yi wa ɗan ƙasa su ne wa mata. To amma su manufarsu shine ai mace ba ta zama shugaba, ko a jahiliya ko a maguzanci. Yanzu Amerika shekarar ta nawa? Amerika shekarar ta 250 tana demokuraɗiyya, amma ta ƙi yadda mace ta mulke ta har gobe. A lokacin da Donald Trump ya yi takara da Hillary Clinton, masana suka ce Hillary Clinton ce ta ci zaɓen. Amma da har kafirai a kafircinsu sun san mace ba zai yi ta shugabanci a yi nasara ba, sai suka hana ta. Suka murɗa gwanda Trump ya mulke su a matsayinsa na namiji gaula akan mace ta mulke su. Yanzu gashi a tarihi ba a taɓa ba ka gama mulki a Amerika a kai ka kotu sai akan Trump. Jiya ko shekaran jiya an kai shi kotu, za a yi masa shari'a, kuma in ba a wasa ba sai an ɗaure shi. Duk da sun san fa yana da wannan hali na wauta da gaula ne shi da kaza da kaza da kaza, amma sun gwammace shi akan me? Akan mace. To haka a zamanin Fir'auna sun gwammace su gatanta wa matan Banu Isra'ilawa, su raine su, su ƙyale su su rayu, domin in dai mace ce sun san ba su da matsala, mace ba za ta yi mulkin Misra ba. Duk maguzancin mutanen Misra ba za su bari mace ta mulke su ba. To wannan shine dabarar su. Yasumunakum su'al azab yuzabbihuna abna'akum wa yastahayuna nisa'akum. Da haka Allah ya ce wa man ahyaha faka annama ahya nasu jami'a. Wanda ya kyautata rayuwar wani, yayi rayuwa mai kyau, kamar ma ya raya duk mutanen duniya ne. Abin nufi ya kyautata rayuwa, amma an ce kamar ya raya. Da haka kyautata rayuwa a Larabci ana iya cewa da shi rayawa, kamar yadda kashewa a Larabci ana iya kiransa da suna kisa, kuma kisan mutum ɗaya yana iya zamawa a madadin kisan mutane da yawa.
Malai ce yastabqunahunna, suna ƙyale su su rayu a haya'an da ransu. Liqauli ba'd al-kahanati, abin da yasa wai saboda wasu bokaye ne suka faɗa lahu ga shi Fir'auna, anna mauludan, cewa akwai wani yaro da za a haifa, yuladu fi bani Isra'ila, cikin banu Isra'ilawa, yakunu sababan li dhahabi mulkika, shine sanadin karewar mulkin ka. To wannan yasa ya fara wannan yanke yanke. To amma waɗansu malamai masu tahqiqi suka ce babu wannan kisar, ba ta da asali, cewa Fir'auna ya yi mafarki ko bokaye sun gaya masa, babu inda Qur'ani ya faɗa ko hadisi ya faɗa ingantacce. Kissa ce Isra'iliya, zai yi gaske ne, zai yi ba gaske ba ne. Wasu malaman suna cewa kawai Fir'auna giyan mulki ya sha da isa dan ya taka banu Isra'ilawa kawai yasa yake musu haka. Kamar yadda Allah ya faɗa a Suratul Qasas: inna fir'auna ala fil ardi wa ja'ala ahlaha shi'an yastad'ifu ta'ifatan minhum yudhabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum innahu kana minal mufsidin. Ubangiji ya ce inna fir'auna ala fil ardi, Fir'auna kawai giyan mulki ya sha, wa ja'ala ahlaha shi'an, sai ya kasa mutanen garinsa gida biyu, ya mai da wasu 'yan mowa wasu 'yan bora, yayi abin da ake cewa divide and rule, farriq tasud, ka haɗa mutanen ka faɗa don su shagaltu da faɗan, kai kuma ka ci gaba da mulki. Wannan siyasar Fir'auna ce, wanda da yawan masu mulki za ku ga yau suna applying ɗin wannan system ɗin. Kawai masu mulki sai su haɗa yaƙi a ƙasarsu da kansu fa, don mutane su shagaltu da faɗa, su kuma su yi ta mulki. Fir'auna ya fara wannan, ya ƙulla wutar gaba tsakanin banu Isra'ilawa da Ƙibɗawa, kuma ya dawo yake goyon bayan Ƙibɗawa ɗin akan banu Isra'ilawa. Shine Allah ya ce yastad'ifu ta'ifatan minhum, yayi ta cutar wasu daga cikin mutanansa, yuzabbihu abna'ahum, yana yanka ƴaƴansu maza, wa yastahyi nisa'ahum, yana kyala mazan su su rayu. Sai Allah ya ce innahu kana minal mufsidin, lalle Fir'auna ya kasance cikin mabarnata. To kaga in za mu ɗauki wani dalili na yanka ƴaƴan mutane da Fir'auna ya ta yi a ƙur'anance, to wannan aya ta cikin Suratul Qasas ita ce hujja. Babu magana cewa bokaye ne suka gaya masa ko mafarki yayi. Kawai Allah ya ce ala fil ardi, giyan mulki ce ta kama shi, jin ya isa, domin ya ce ana rabbukumul a'ala, ya ce ma alimtu lakum min ilahin ghairi, ya ce alaysa li mulku Misr wa hadhihi al-anharu tajri min tahti afala tubsirun. To wannan isacce yana ganin kowa ya taka ya taku, kowa ya raya ya rayu, kowa ya kashe ya mutu, yadda ya dama haka za a sha. To wannan giya ita ta ɗauki Fir'auna, kuma a ƙarshe ta kai shi ta baro shi. Da haka Ubangiji ya ce wa fi zalikum, lallai a cikin wannan abin da kuka fuskanta na yanka ƴaƴayenku maza da ƙyale matan su rayu, malai ce ayal azab, ana nufin azaba da Allah ya faɗa a baya, awil inja ko tseratarwar, bala'un min rabbikum azim, akwai jarrabawa mai girma daga Ubangijinku. Kalmar bala ana nufin jarrabawa, domin asalin jarrabawa bala'i ce. A Larabci akan ce balaunahu, mun jarraba shi, ko ibtalainahu, mun jarraba shi. Wa nabalukum bisharri wal khairi fitna wa balawnahum bil hasanati was sayyiati la'allahum yarji'un. An gane ko? Wala nabluwannakum bi shay'in min al khawfi wal ju' wala nabluwannakum hatta na'lama al mujahidina minkum was sabirin wa nabluwa akhbarakum. Da haka al bala da al ibtila bi ma'anahu al imtihan wal iktibar. Da haka a cikin wannan akwai jarrabawa, a cikin wannan akwai bala'i. Sannan kalmar min rabbikum azim, an karanta min rabbikum azimin da kuma min rabbikum azimun. To idan ka karanta min rabbikum azimin, sai zama kalmar azim sifa ce ta rabbi. Min rabbikum, kaga rabbu ismun majrurun bi min, azimin sai ta zama sifatuhu. An gane ko? Amma idan ka karanta min rabbikum azimun, sai zama azimun sifa ce ta bala'un. Ai wa fi zalikum bala'un azimun min rabbikum, cikin wannan abu akwai babban bala'i, babbar jarrabawa daga wajen Ubangijin kuma. Na jarrabawa ma ba kaɗan ba, ƙarama bace ba, ko shakka babu, ba ƙaramar jarrabawa bace ba. A ce a yanka ɗanka kana gani, ai bala'i ya kai bala'i. Wani uban da ka yanka ɗansa yana gani, gwanda ka fara yanka shi. Yanzu kwanakin baya lokacin da matsalar kidnapping take kamari, wata uwa fa a gabanta 'yan kidnapping bayan sun yi kidnapping ɗinta suka ɗauki ɗan jaririnta suka ba karansu, kan ya gama cin karen, kan ya gama cin jaririn, ita ma ta mutu. Saboda wannan shine asali na ɗabi'ar iyaye: da ka taɓa musu ɗansu gwanda ka taɓa su, da ka kashe su, da ka kashe ɗansu gwanda ka kashe su. To shi yasa Allah ya kira jarrabawa da jarrabawa ce babba. Ubangiji ya ce wa isfaraqna bikum al-bahra.
وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون.
Allah ya ce wa iz, kuma ku tuna yayin da faraqana bikumul bahra, muka tsaga teku da ku, fa anjaynakum, muka tseratar da ku, wa aghraqna ala fir'auna, muka dilmiyar da fir'auna da jama'arsa, wa antum tanzuruna, ku kuma kuna kallo. To nan ma wata ni'imar ce mai zaman kanta Allah ya yi musu, shine lokacin da abu ya ci ya cinyewa a ƙasar Misra, Fir'auna ya yi ta yanka yara, amma dai a ƙarshe abin da ya faru ya faru, Annabi Musa ya bayyana. A ƙarshe dole ta sa Fir'auna ya haƙura ya daina yanka yara, domin Annabi Musa ɗan lela ne, a gidan Fir'auna ya tashi, matar Fir'auna tana son sa. Allah ya jarabci matar Fir'auna da son Annabi Musa. Lokacin da aka tsinto Annabi Musa aka kawo shi gidan Fir'auna, matar Fir'auna tana ganinsa sai ta ji sonsa ya shiga ranta. Shine Allah ya ce wa alqaitu alayka mahabbatan minni, na jefa musu soyayyarka, duk wanda ya ganka sai ya ƙaunace ka, ya zama kana da wata ɗabi'a ta musamman, ba wani uba da zai kalle ka kana yaro ya maka kallo ɗaya ya ƙyale ka. To da ka Fir'auna lokacin da matarsa ta ga Annabi Musa sai ta ji tana son sa, take su ƴan kanzagin masu zuwa su yanka yaran sai ta ba su umarni, ta ce kar ku yanka wannan yaron. Ta ce ranka ya daɗe, wannan yaron aban mun shi, ni alfarma ta ce, ina son sa, qurratu ainin li wa farin ciki na ne da farin cikin ka. La taqtuluhu, ku kuma kar ku kashe shi, asa an yanfa ana aw nattakhidahu walada, wannan yaron zai mana amfani, kai ma za mu riƙe shi ya zama ɗa. Sai Allah ya ce wahum la yashkuruna, ba su san me muka shirya musu ba kuwa. To a ƙarshe Annabi Musa ya tashi gidan Fir'auna, kuma Fir'auna ya masa gata, ya sangarta shi. A zuwan bai san wani ɗa ba ne, ɗan wace ƙabila ce, kawai dai shi ya raine shi. To Fir'auna da ya girma shi kwa ya san asalinsa, domin a ƙarshe dai Allah ya mai da shi wajen mahaifiyarsa. Waradadna faraja'naka ila ummika kai taqarra ainuha wala tahzan wali ta'lama anna wa'ada Allahi haqqun walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Allah ya ce muka maido da kai hannun mahaifiyarka. To mahaifiyarsa ko Banu Isra'iliya ce, da aka yi tashi a wajenta, ta raine shi, ta shayar da shi, ya sha nonanta ya girma. To a ƙarshe kishin abin da ake wa Banu Isra'ilawa sai ya kama Annabi Musa. Suna ganin shi ɗan gida ne a wajen Fir'auna, yana faɗa a ji, Fir'auna yana son sa. Da haka sai suka zo suka kawo masa kuka, suka ce ya Musa uzina min qabli an ta'tiyana wa min ba'di ma ji'tana. Musa, tun ba a haife ka ba mutumin nan yake gallaza mana, yanzu gashi har bayan girman ka ya ci gaba da gallaza mana. To sai Annabi Musa ya rarrashe su, asa rabbukum ayyuhlika aduwakum wa yastakhlifakum fil ardi fayanzura kayfa ta'malu. To daga nan ne Annabi Musa sai ya fara sawa Fir'auna baki a cikin mulkin sa, ka daina kaza, ka daina kaza, ka daina kaza. To shi kuma Fir'auna a ƙarshe sai yake ganin a yanzu Musa har ka kai ka fare mun shishigi da katsalandan a cikin mulki. To dai abin da ya faru ya faru, babu lokaci, kamar yadda Qur'ani ya labarta mana. Wata rana faɗa ya kaure tsakanin ɗan ƙabilar Fir'auna da Banu Isra'ili, ɗan ƙabilar Annabi Musa. Sai shi ɗan ƙabilar Banu Isra'ila ɗin sai ya naushi shi Baƙibɗe ɗin ɗan ƙabilar Fir'auna, sai ya kashe shi. An gane ko? Sai aka wayi gari a cikin ƙasar Misra gagawa, amma ba a san waye ya kashe ta ba. To kuma asalin yadda kisan ya kasance, Annabi Musa ne ya zo rabon faɗa ya kisan. An gane ko? Ana cikin faɗa ne mutum biyu, sai Annabi Musa ya zo wucewa. To kuma mutane biyun, ɗaya Banu Isra'ila ne, ɗaya kuma Baƙibɗe ne. Shi Banu Isra'ilan sai ya nemi Annabi Musa da ya taimake shi, don ya san ɗan ƙabilarsa ne. To shi kuma Annabi Musa ya san su waɗannan ƙibɗawa azzalumai ne, suna cuta waɗancan. To shine Annabi Musa ya je garin duka sai tunkuɗe wancan ya naushe shi dan ya dakatar da shi daga cin zalin wannan. To wannan naushin da Annabi Musa ya masa sai ya zama sanadin ajalinsa, sai ya mutu. To shine a ƙarshe labari ya je gidan Fir'auna cewa Musa fa ya kashe ɗaya daga cikin ƙibɗawa, yana mai taimakawa ɗaya daga cikin Banu Isra'ilawa. To shine aka ba da umarnin cewa a kamo shi. Cikin dare aka yi mitin. To cikin waɗanda suka ba da shayi a wajen mitin ɗin akwai ɗan ƙabilar Banu Isra'il, ƙabilar Annabi Musa kenan, a matsayin boyi-boyi a gidan Fir'auna. Irin manya suna mitin ɗin nan, shi kuma yana zuba musu shayi. To sai ya yi sata ji, ya ji cikin abin da ake tattaunawa a mitin ɗin shine za a kashe Annabi Musa da gari ya waye, da sassafe a je a kamo shi.
Fir'auna ya ba da umarni. To shi kuma cikin daren gari bai waye ba ya saɗaɗa ya bar gidan Fir'auna ya taho wajen Annabi Musa. Waja'a rajulun min aqsal Madinati yas'a qala ya Musa innal mala'a ya'tamiruna bika liyaqtuluka fakhruj inni laka minan nasihin. Fakharaja minha khaifan yatarqab qala rabbi najjini min alqawmi adh-dhalimin. Annabi Musa ya bar ƙasar Misra ba da shiri ba, saboda an kawo masa labari cewa Fir'auna ya yi mitin cikin dare cewa da sassafe a zo a kama shi kuma a kashe shi. Wannan fitar da Annabi Musa ya daga ƙasar Misra ta zame masa alkhairi, domin a fitan ne ya je ya yi hijira, ya je Madiyana. Falamma warada ma a Madiyana wajada alaihi ummatan minan nasi yasqun wa wajada min dunihim imra'atayn tazudani. Har a ƙarshe duk abin da ya faru, Annabi Musa ya yi aure, ya je tadda yara biyu mata, ya taimaka musu, ya ɗeba musu ruwa. Babansu ya ce su kirawo shi, suka kirawo shi, ya tambaye shi, kai baƙo ne, daga ina kake? Ya bashi labari. Wa qassa alaihi alqasas qala la takhab najawta min alqawmi adh-dhalimin. Yace kwantar da hankalinka, in Allah da Allah ya tsiratar da kai daga azzalimai. To sai ce ina son in aura maka ɗaya daga cikin ƴaƴana mata guda biyu, amma da sharaɗin za ka yi min noma na shekara 8, in kwa za ka yi min na shekara 10 ma haka nake so. To Annabi Musa ya zauna ya yi aure, ya yi noma na shekara 10 a matsayin sadaki. To bayan ya gama noma, yanzu ya ɗauko matarsa zai dawo gida, ya gama gudun hijira. To a wannan tafiyar ta ya dawo gida ne, akan hanya sai ya yi makuwa a cikin daji. Gashi ana tsakiyar sanyi, gashi cikin daji, ba gida gaba ba gida baya, kuma hanya ta ɓace musu. To sai cikin dare sai ya hango wani haske kamar garwashin wuta, sai ya ce da matarsa, zauna a nan, zan je wajen wutaccen, ko dai in tadda mutane a wajen su nuna mana hanya, ko kuma in wuta ce kawai aka kunna ba kowa, zan ɗebo garwashi in zo ki ji ɗumi. To ashe Allah ne yake so ya kira shi shi kaɗai ya taho wajen, shine dutsen Wadi Duwa, Dur Sinin. To da aka falamma ataha nudiya ya Musa, yana zuwa wajen hasken sai aka kwala masa kira, aka ce kai Musa. Musa ya tsorata ya kiɗime, sai aka kwantar masa da hankali, inni ana rabbuka fakhla'ana alayka innaka bil wadi al muqaddas duwa wa ana ikhtartuka fastami lima yuha innani ana Allah la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata li dhikri. To a ƙarshe can sai aka ce da shi izhab ila fir'auna innahu daga. To yanzu an bawa Annabi Musa ƙarfin gwiwa ne ya dawo ya ƙalubalanci Fir'auna. Da yana ƙalubalantarsa da tsoro-tsoro, yanzu zai dawo da ƙarfi-ƙarfi, saboda yanzu ya zama annabi kuma Allah ya turo shi. To a nan Annabi Musa ya ta kwarara addu'o'i, qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli Haruna akhi ushdud bihi azri. To Allah kuma ya amsa. To da haka Annabi Musa ya dawo Misra, ya zo ya tadda ɗan uwansa Haruna, ya ce masa to Allah ya zaɓe ni annabi kuma kai ne mataimaki, kuma abin da ya ce da mu shine mu tafi mu je mu yi wa Fir'auna wa'azi. Izhaba ila fir'auna innahu daga fa qula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. To daga nan ne sai aka buɗe sabon feji a ƙasar Misra na sa takun saƙa tsakanin Annabi Musa da Fir'auna. Annabi Musa ya faɗa, Fir'auna ya faɗa, Annabi Musa ya faɗa, Fir'auna ya faɗa, har a ƙarshe Fir'auna ya ce za a yi ƙure, Musa matsafi ne, za mu gayyato masa da matsafan da za su ƙure mana shi. To a ƙarshe ya gayyato matsafa, aka zo aka yi ƙure, Annabi Musa ya ci galaba akan matsafa. Matsafa ƙarshe suka faɗi suka yi sujada, suka miƙa wuya ga Annabi Musa. Fa ulqiya saharatu sajidin qalu amanna bi rabbil alamin rabbi Musa wa Harun. To daga nan ne an ƙure Fir'auna. Daga nan sai ya ce to sai ya ga bayan Annabi Musa, zai masa kisan kwab ɗaya. To a wannan lokacin ne a dare ɗaya Fir'auna ya shirya, ya ce yau daren za a yi daren ƙarshe, za a yi faɗan ƙarshe tsakanin ni da Musa. To shine sai ya shirya akan cewa zai dirkaki Annabi Musa da daddare. Labari ya zo Annabi Musa cikin dare cewa fa ga abin da Fir'auna ya shirya, a daren nan in kuka kwanta ba za ku tashi ba. Da haka Annabi Musa take ya sanar da mutanensa, to ku mu shirya mu fita mu bar garin nan. Suka shirya suka fita, saboda ɗimuwa ma sai suka kama hanyar da ba mai ɓullewa ba, hanyar teku. To shi kuma Fir'auna ya biyo su a baya, yana ta bin su, yana ta bin su, har sai da aka je ga teku baya Fir'auna, gaba kura baya siyaki, ba yadda za a yi a tsira. To shi kuma Allah maɗaukakin sarki ya ce da Annabi Musa kawai ka fita ka kama hanya. An asri bi ibadi fadrib lahum tariqan fil bahri yabasan la takhafu darkan wala takhsha. To ana cikin tafiya ne lokacin da aka zo gab da teku, Falamma tara aljam'ani, ga mutanen Annabi Musa ga mutanen Fir'auna suna kallo juna, amma kuma hanya ta ƙure, teku ce gaba. Qala ashabu Musa inna lamudrakun. Sai mutanen Annabi Musa suka ce, Musa, yau kashinmu ya bushe, yau mun ƙare, yau Fir'auna zai cin mana. Ƙala kalla, sai Annabi Musa ya ce a'a, ba za a cin muku ba. Inna ma iya rabbi sayahdin, Ubangiji na yana tare da ni, shi ya ce in biyo da wannan hanyar da ku, ba ku zai biyo da mu hanyar da ya san za a cin mana ba, ko da akwai rintsi sai ya fitar da mu. To shine a nan Allah madaukakin sarki ya ce daman shiryawa na yi, wa azlafna thammal akharin, sai da muka bari wa'yancan sun matso, sun matso, sun matso. Fir'auna yana ta cika baki yana inna ha'ula ila shirzimatun qalilun wa innahum lana lagha'izun wa inna lajami'un hadirun. Daman waɗannan mutanen na Musa sun gallabe mu, ga su ba su taka kara sun karya ba, yau za mu yi maganin su. To shine Allah subhanahu wataala ya ce da Annabi Musa, wa auhayna ila Musa an idrib bi asakal bahara. Sai muka ce da Annabi Musa, ɗauki sandanka ka daki teku da ita. Sai ya ɗauki sandar sai ya daki tekun da ita. Ubangiji ya ce fanfalaka, sai teku ta tsage biyu. Fakana kullu firqin ka tsaudil azim, kowane tsagi sai ya zama kamar timeman dutse, ma'ana ruwan ya ja ya sandare kamar dutse, hanya ta fita a tsakani. Sai Allah ya ce da Annabi Musa, kai da mutanenka ku shiga ku tafi. Shine fadrib lahum tariqan fil bahri yabasan, teku ya bushe ya sandare, Musa da mutanensa suka hau suka taka. To wata hikimar Allah, lokacin da Annabi Musa na ƙarshen mutanensa ya fita daga teku, a lokacin shi kuma Fir'auna na ƙarshen mutanensa ya shigo teku. Sai suka ɗauka yadda teku ta sandare wa Musa ya wuce, su ma za ta sandare musu. Aka bar su sai da suka shigo tsakiya. Sannan sai Allah ya ce da teku, koma yadda kake. Sai teku ya koma yadda yake. Take sai Fir'auna da mutanensa, a teku fa ake, ba magana a kududdufi ba fa, ba magana a rafi ba fa, teku fa. Galibi mutanen arewa su san teku ba, sai wanda ya je Legas ya san mecece teku. Teku fa ikon Allah ce. Teku idan ka hau teku gani kake duk duniya ruwa ce, gani za ka yi sama da ƙasa ta haɗe. Ruwa ne wanda ba magana iyo a cikinsa, ya fi ƙarfin iyon mutum. To da haka Allah maɗaukin sarki ce sai muka ce teku ta koma ta haɗe, sai teku ta koma ta haɗe. Duk waɗanda suke tare da Fir'auna sai da suka nutse, Allah ya gama da su. Hadisi ya tafi cikin Sahih Muslim. A wannan lokaci Fir'auna ya yi yunƙuri ya kalmar shahada. Shine Allah ya faɗa a cikin suratu Yunus, hatta idza adrakahu al-gharq qala amantu annahu la ilaha illa allazi amanat bihi banu Isra'il. Lokacin da ruwan ya fara shansa, ashe shegen ƙarya ne, ashe ya san da gaske shi ba Allah ba ne. Irin abin da yake faruwa yau da 'yan faira ne, mutum ya ta cewa shi Allah ne, da ka kama shege ka kai shi police station an tsutsula ma bulala, sai kuma ya kama wayyo Allah, ashe ya san ƙarya ne shi. Da haka Fir'auna da ya ji ruwa ya fara shigarsa sai ya saranda, ya ce na shaida babu abin bautawa da gaskiya sai Allahn da banu Isra'ilawa suka yarda da shi, wa ana minal muslimina, ni ma na musulunta yau. Mala'ika Jibril a hadisin Muslim yake gaya wa manzo Allah, domin shine commander operation din. Duk wata al'umma da aka taɓa halakarwa a duniya, mala'ika Jibril shi ya jagoranci a halakar da ita. Ko Fir'auna shi ya taso mutanensa gaba ya musu ƙofar rago, shi ya bawa ruwa umarni da umarnin Allah ruwa ya kafe, kuma shi ya bawa ruwa umarni da umarnin Allah ruwa ya dawo. To manzo Allah baya nan a lokacin, ba a haife shi ba. To amma wata rana Jibrilu suna hira sai yake bashi labari, yace kash, ina ma kana nan da ka ga yadda ne operation din halakar da Fir'auna. Yace ai abin ni kaina ya burge ni. Yace na san Allah gafuru rahimu ne, amma na san Fir'auna shege ne, ya daɗe yana cutar mutane. Allah a rahamarsa da jin kansa, duk tsiyar da Fir'auna ya na kashe 'ya'yan mutane, a sakan ɗaya Allah zai iya cewa na yafi maka. Amma mala'ika Jibril ya ce ni kuma wallahi ba haka na so ba. Shi yasa lokacin da yake ƙoƙarin kalmar shahada, tuni na danna hannu cikin teku, na ɗebo taɓo na danna a bakin shege. Tabbas ya tabbata mala'ika Jibril ya danna masa taɓo a bakinsa, kuma tabbas ya tabbata da nassin Ƙur'ani ya yi cikakkiyar kalmar shahada, kuma tabbas ya tabbata Allah bai karɓa ba.
Yasa Allah ya ce al'ana wa qad asaita qablu wa kunta minal mufsidin. Sai yanzu mun yi ta cewa ka yadda ka ki, sai yanzu da kaga uwar bari. To daga nan ne ka'ida ta tabbata har Allah ya nade ƙasa, duk mutumin da bai tuba ba sai da mala'ikan mutuwa ya bayyana, in ya tuba Allah baya karɓa. Walaysat at-taubatu lil ladzina ya'maluna as-sayyi'ati hatta idha hadara ahaduhum al-maut qala inni tubtu al-ana walal ladzina yamutuna hum kuffar. Manzo Allah ya ce inna Allah yaqbalu tawbatal abdi ma lam yughargir. Allah yana karɓar tubar bawa amma matuƙar bai yadda ya kai gargara ba. Gargara shine mala'ikan mutuwa ya bayyana ka fara ganin sa, bakinka ya fara sarƙewa, haƙori baya buɗuwa, sannan ka ce za ka yi kalmar shahada. In ka kai wannan lokacin Allah baya sauraron ka domin dama ta ƙure. Allah ka ba mu ikon tuba kafin mutuwa. To wannan duk abin da na gaya mana da ma waninsa mai faɗi, shi fa Allah ya taƙaice ya tsuke a cikin wa iz faraqna bikumul bahra fa anjaynakum wa aghraqna ala fir'auna wa antum tanzurun. Duk an yi wannan, Annabi Musa da mutanensa suna gefen teku suna kallo, domin bayan Annabi Musa da mutanensa sun ƙetare, to kuma sai suka juyo suna kallo. A gaban idonsu aka yi wa Fir'auna haka. To wata hikimar Allah, malaman tafsiri suka ce bayan an dilmiyar da Fir'auna an kashe shi, teku ta koma tana harkarta ba kowa. To ba ka rasa sauran mata da yara ƙanana da tsofaffi a ƙasar Misra wanda su duk sun yadda Fir'auna Allah ne. To wata hikima ta Allah, in aka bar abin ya tafi haka, to abin da zai faru a gari shine Fir'auna Allah ne, ya gaji da zaman duniya ne kawai sai ya ɓace. To kaga aƙidar bautar Fir'auna bata mutu ba, za a ci gaba. To wata hikimar Allah sai ya sa teku Fir'auna kaɗai ta yi amai ta fito da shi, amma duk sauran bata fito da su ba. Amma teku sai ta yi amai sai ta fito da Fir'auna da kayansa da komai bai canja ba, komai bai canja ba. Da ka duk mutanen ƙasar Misra sai da suka ga teku ta yi aman gawa Fir'auna a gefen garinsu sun gan shi, suka tabbatar shi ne. Sai Allah ya ce fal yawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya. A yau za mu ƙyale ka da kai da gangar jikinka dan ka zama izina ga 'yan baya. Tun daga nan ba a sake wani sarkin Misra da ya da'awar shi Allah ba ne. Tun daga nan aka kashe aƙidar, aka yanka ta, aka sara kan. To da haka wannan shine ƙarshen tarihin Fir'auna a takaicen takaicewa, kamar yadda nan aya ta yi tsokaci. Faɗaɗa bayanin zai zo a nan gaba a cikin suratu Taha, a cikin suratul A'raf, a wani yanki na a cikin suratul Qasas, duk Allah zai yi shimfiɗa dalla dalla dangane da wannan. Amma nan tsokaci ake yi, domin nan ba kissar ake so a bayar ba, kawai gaya wa 'ya'yan Yahudawan farko cewa ga abin da iyayenku suka gamu da shi na ƙalubalen rayuwa, muka yi musu gata, ba dan wannan gatan ba ku yau da ba a haife ku ba. Kamar yanzu ne kai ba Kano ne za a baka tarihin samuwarka a yau, dole sai an gaya maka gudunmawar da gwamnati ta yi na daƙile ta'addancin Mai Tatsi ne, domin da a ce gwamnati ba ta yi namijin ƙoƙari ta dakatar da ta'addancin Mai Tatsi ne ba, da yau ba Kano, dan da yau Mai Tatsi ne ya gama da Kanawa kaf. To haka nan in za a baka tarihin zaman lafiyar Najeriya, dole ne a yaba wa gwamnatin Gawan na yaƙin Biyafara da ta yi na gamawa da ta'addancin Ojukwu, domin ba dan wannan namijin ƙoƙarin da sojojinmu suka yi a wancan lokacin ba ƙarƙashin jagorancin Gawan, da yau Najeriya ba a haka take ba, kila yau Najeriya da sai dai labari. To wannan shine abin da Allah madaukakin sarki yake so ya tsokaci a nan dangane da Fir'auna, amma ba wai kissar ake so a kawo ta dalla dalla ba. Na dai dan yalwata mana ne saboda kila mu gano waɗansu abubuwa kuma mu samu bakin zare ta yadda kila idan mun je can abubuwan za su zo mana da sauƙi. Dole za mu ja nan mu tsaya, kuma kamar yadda muka faɗa yau ita ce ranar da za mu rufe karatu insha Allah. Idan Allah madaukakin sarki ya ba mu iko, wannan tafsiri za a ci gaba da gabatar da shi duk ranar Lahadi bayan sallah, kuma a wannan masallacin. Da haka za mu ɗora daga inda muka tsaya ɗin nan insha Allah. To da haka kawai hutu ne kila na 'yan satattaki, za a dawo kuma a ci gaba. Abin da muka yi na daidai Allah madaukakin sarki ya haɗa mu alada, abin da muka yi kuma na kuskure Allah madaukakin sarki ya yafe mana. Allah madaukakin sarki ka sa wannan ibada da muke yi ta azumi ta zama karɓaɓɓiya. Ubangiji ka sa muna daga cikin bayin da za a yanta a cikin wannan wata mai albarka. Iyayenmu da dukkanin magabatanmu musulmi Allah madaukakin sarki ka ji kansu da rahama. Marasa lafiyar mu gida da asibiti Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiya kuma muke da rayuwar Allah ka daɗa alkinta mana ita kuma ka sa mu ci gaba da gudanar da ita cikin abin da kake so ka yarda da shi.
Ƙasar mu, Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Shugabanninmu, musamman sababbi da aka zaɓa a dukkanin matakai, Allah maɗaukakin sarki kai riko da hannunsu. Allah ka sa su zamo alkhairi ga al'ummarsu. Allah ka ba su damar sauke nauyin da ka ɗora musu. Allah maɗaukakin sarki ka haɗa mu da su cikin abin da kake so ka yarda da shi. Allah maɗaukakin sarki, waɗanda suke yi wa wannan ƙasa ta mu zagon ƙasa, Ubangiji, in suna da rabon shiryuwa, Allah ka shirya mana da su. Idan ba su da rabon shiryuwa, ya Ubangiji, kai mana maganin su. Allah, duk wanda yake so ya ga tashin hankali da tarwatsewar al'amura a wannan ƙasa ta mu Najeriya, gabashinta da yammacinta, kudancinta da arewacinta, Allah kai mana maganinsa, ɗan cikin ƙasar ko ɗan wajen ƙasar. Jami'an tsaronmu, Allah ka daɗa taimaka musu, Allah ka daɗa riko da hannunsu, Allah ka daɗa tallafa musu, Allah ka sa abubuwan da suke yi ya zamo sadaka jariya a gare su. Ya uwa, wannan tafsiri da aka gudanar akwai tallafi da gudunmawa ta mutane da yawa, musamman wajen yaɗa shi. Ba wai mu kaɗai da muke zama akan teburi wajen karantarwa ko wajen yin tafsirin ba da ni da mai jan baki, a'a, musamman waɗanda suka ɗauki nauyin yaɗa shi a kafafen sadarwa, gidajen talabijin da gidajen rediyoyi, da kuɗaɗen aljihunsu, ba za mu manta da su ba wajen yi musu addu'o'i na alkhairi. Da farko, kama daga shi Alaramma da ya ja baki, Malam Usman Abubakar, Malam Abba kenan, ɗan kasuwa ne, amma na ce masa zai ja baki, ya ce ya yadda zai rinka baro kasuwarsa ya taho. Shi yasa za ku ga wani lokaci sai na jira shi, saboda ni na san nauyin da na ɗora masa, sai ya taso daga kasuwarsa ya zo. Wani lokaci mun idar da sallar la'asar ya yi tasa, sannan kuma mu zo mu ɗora karatu. Allah maɗaukin sarki ya saka masa da alkhairi. Masu kula da wutar masallaci, kama daga ladanan masallaci, Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Kama daga masu ɗauka wanda suke gabana 'yan social media, Malam Mudan Alaba da lada, Malam Abba, mutanen Abu Yasir, duk Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Da wanda idan Malam Mudan ya ɗauka yake kaiwa shi kuma ya yaɗa, Malam Abairu, shi ma Allah ya saka masa da alkhairi. Akwai mutanen da suka ɗauki nauyin sawa a gidajen talabijin har da gidajen rediyo. Mutum na farko, Honorable Abdullahi Mahmud Gaya, ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Gaya da Ajingi, wanda shi ya ɗauki nauyin sawa a gidan Tambari TV, wanda ana sa shi har a satellite wannan karatun namu. To muna fatan Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya sa ya zame masa sadaka jariya, Allah ya ci gaba da bashi dama wadda zai ci gaba da hidimtawa al'umma da addini. Mutum na biyu shine Dr. Ibrahim MD Gerawa. Allah madaukakin sarki ya ƙara masa lafiya, Allah madaukakin sarki ya ƙara wa mahaifinsa lafiya, mahaifiyarsa da ya rasa a shekarun baya Allah ya jaddada mata rahama, arzikinsa Allah ya ƙara masa albarka, zuriyarsa Allah ya ƙara mata albarka, wanda su suka ɗauka nauyin sawa a Aminci Rediyo, wanda kuma daman da yawa karatuttukanmu da ma na malaman sunna za ka samu shi wannan bawan Allah shi yake ɗaukan nauyin sa su. Allah ya saka masa da alkhairi. Akwai Dr. Muntari Aliyu Andu a jihar Bauchi, wanda waɗanda suke jihar Bauchi suna jin wannan tafsirin a FM Azare. To shi wannan Dr. Muntari Aliyu Andu shi ya ɗauki nauyin sawa. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya biya masa dukkan bukatunsa na alkhairi, Allah ya sa dukiya ta zamo sanadin tsira a gobe kiyama. To sannan akwai wani ɗan kasuwa wanda shi ban san shi ba a ido, amma ɗan uwansa ya taimun waya, an ce shi ma ya ta nema na a waya, Allah bai yi ba saboda hidindiminsa, sai ya ba wani ƙaninsa lamba ta. To ƙanin yayi ta yin wayar har dai Allah ya sa muka haɗu. To jiya ma cikin hikimar Ubangiji sai ƙanin ya sake kira na, sai ya ce mun ai wannan yayin nasa ne ya ji labari yana bibiyar karatu, ya ji cewa za mu rufe. Sai na ce kash, faɗuwa ku ta zo daidai da zama, na so daman in san wane ne shi saboda in faɗe shi a ranar rufewa don mu yi masa addu'a. Shi kuma shi ya ɗauki nauyin sawa a Nasara Rediyo, za ku ji ana sawa a Nasara Rediyo. An ce mun sunansa Alhaji Mudassir Ahmad, shine mai Mudassir Investment. To Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya biya buƙata, Allah ya ƙara arziki mai albarka, Allah ya sa dukiya ta zamo sanadin tsira duniya da lahira.
Sannan akwai Abu Yasir Institute, Abu Yasir TV, wanda ga kyamarar su ga kuma wakilinsu. Tun ranar da za a fara, shi mai Abu Yasir ɗin yana zaune a Amerika ne yanzu, amma ya kira ni a waya ya ce, "Malam, na yi shirin zan ɗauki nauyin tafsiri 10 a Kano, kuma naka yana daga ciki, ka bani shawarar wasu daga cikin malamai da ya kamata a ɗauna su." To na bashi shawara, su ne suka fara zuwa ranar farko suka same ni, suka zo suka ga wajen, kuma tunda aka fara gashi da wakilinsu muke gudanarwa. Shi wannan mai Abu Yasir, wato al'amarinsa zai baku mamaki ƙwarai da gaske. In kuna bibiyar YouTube, mutum ne mai kishi sosai, kishi sosai. Ya buɗe gidajen talabijin ba don ya samu kuɗi ba, kawai don ya ƙalubalanci abubuwa na ɓata tarbiyya da ake a ƙasar Hausa: wasannin kwaikwayo, kaɗe-kaɗe, raye-raye, irin wancan lalatattu 10, dan ba wani zafafa, lalatattu 10, ba wai zafafa 10 ba, a mai da 'ya'yan mutane maza su zama mata 'yan daudu, ana koya wa ɗa namiji ɗabi'ar matantaka don a lalata masa zuciya, a kashe masa tarbiyya ba tare da ya sani ba. To gaskiya wannan bawan Allah, samuwa irinsu masu manufa da hangen nesa da damuwa da damuwar al'umma ba ƙaramin alkhairi ba ne a cikin al'umma. Idan kana bibiyar abubuwan da suke faruwa na al'umma, kana ganin abubuwa na takaici wanda wani lokaci zaka ji kamar ka mutu ko kamar zuciyarka ta fashe. To amma idan ka kalli masu irin manufa a cikin al'ummar ɗaiɗaiku, to sai ya rinka sa maka kyakkyawan fata. In dai za a rinka samun ɗaya can, ɗaya can, ɗaya can, to in Allah ya yarda wannan alama ce ta cewa Allah ba zai bari al'umma ta gama lalacewa ba, duk yadda makiya suka sata a gaba da duk yadda harin da ake kawo mata ta ko'ina. Domin Ubangiji ya ce, wa ma kana rabbuka liyuhlikal qura bi zulmin wa ahliha muslihun. Ubangiji baya yin tofin alatsi ne ya halakar da al'umma in dai akwai yan a gyara a cikin ta, komun kankanta su. To muna fatan Abu Yasir Institute da duk abin da suka sa a gaba na ayyukan alkhairi makamantan wannan, Allah ya ida nufinsu, Allah ya tallafa musu, Allah ya kawo musu agaji ta inda ba su zato ba su tsammani. Ina mawadata masu alkhairi, ina mawadata masu dukiya wanda suke neman ya za su yi da dukiyarsu wajen ayyukan alkhairi? Irin waɗannan gidajen TV ya kamata a rinka nema ana tallafa musu. A lokacin da arnan duniya suke zuwa ba sisin kwabo su kafa mana tashoshi, su yi musu bajet na shekara 100, su ɗauki ma'aikata da komai da kuɗi masu nauyi don su lalata mu. Ba irin wannan lokaci ya kamata a ce mai taro mai sisi na mawadatan cikin su ma su sanya tunani wajen ire-iren waɗannan ayyuka don ƙwato al'umma, saboda yanzu zamani ne na yaƙin kafafen sadarwa, yaƙi na tunani, yaƙi na abin nan na yaɗa labarai. Duk wanda ya fi ka kafar sadarwa, to ya fi ka ƙarfin yaƙi, domin zai yaɗa abubuwan da cikin ƙanƙanin lokaci za su shiga inda baka tsammani. Kuma musamman a al'ummar Hausa Fulani ta arewacin Najeriya, mu al'umma ce ta ji. Tuntuni Turawan yamma suka gane in dai da ji za su gama da mu. Shi yasa za ka ga kowa daga cikinsu zai buɗe tasha da sunan Hausa: Voice of America ta America, BBC ta Ingila, Deutsche Welle ta Germany, Faransa ta Faransa, kaza ta kaza. Hatta maguzawan China yanzu suna da tashoshin mai Hausa. Saboda shi Bahaushe, ku ne yanzu a birni kuke ganin ba a je, amma iyayenmu a ƙauyuka su wannan kafafen sadarwar da su ake yaƙa su, su ake saita tunaninsu da su, su ake nuna musu abin da ake so. Wani yadda ya yadda da labaran BBC bai yadda da ƙulhuwallahu ahadu ba. In BBC ta faɗa, shi a wajensa magana ta ƙare. To tuntuni aka riga aka ci mu da yaƙi, wanda shi Bature ba haka yake ba. Shi Bature ji baya isarsa, shi sai ya yi me? Sai ya karanta. Amma shi Bahaushe ba ruwansa da karatu, shi kawai ya ji. To da haka tuntuni an riga an karance mu, an gane halayyar mu, shi yasa aka daɗe da yaƙan mu da wannan. Da haka mu yi ƙoƙari mu samar da ire-iren waɗannan, kuma mu zama wakilai da jakadun alkhairi. Matasa 'yan social media, ku rinka yaɗa alkhairi, kada ku rinka yaɗa sharri. Kuna ji kuna gani, duk abin da ka yaɗa rana ɗaya za ka faɗi ka mutu. Kuma wannan abin da ka aje a social media shi zai dawo ai ta ɗauka ana yaɗawa. Yanzu a cikin azumin nan In ba ku manta ba, wasu daga cikin ku kila wanda suke bibiyar karatunmu, musamman karatun tafsiri na Asabar da Lahadi a Gwammaja, masallacin Ihya'us Sunna, akwai wata rana da wani bawan Allah ya kawo mana ziyara daga Ghana, har yayi mana karatun Qur'ani. To a cikin azumin nan ya rasu, Alaramma Abdullahi Ghana. Kun ga karatuttukansa su aka dawo da su a social media. Yaro matashi ne, ba wani babba ba ne mai shekaru, su aka dawo da su ake a yadawa. To dan comedy nawa ka sani ya mutu aka dawo da comedy ɗinsa? Fitsararre nawa ya mutu aka dawo da fitsararsa? Wa innamal mar'u hadithun ba'dahu fakun hadisan hasanan liman wa'a. Haka Larabawa suka ce, dolen dole ne, ko kana so ko baka so, yadda ake labarin wasu yau bayan ba sa nan da kai, wata ran haka za a yi labarin ka da wasu kai ma baka nan. Ya rage ka zaɓa wa kanka topic ɗin labarin ka in ka mutu. Kana so a nuno ka kana rawa kana fitsara? Kana so a nuno ka kana ɗure-ɗuren ashar, kana rashin mutunci da rashin kunya? Ko kana so a nuno ka kana karatun Ƙur'ani ko kana yaɗa alkhairi? To ka rubuta ka aje, dole sai an yi wannan, dole sai an yi wannan. Da haka mu yi ƙoƙari mu yi wa kanmu da kanmu tanadi kafin rayuwar mu ta ƙare. Wal tanzur nafsun ma qaddamat li ghadin. Kowace rai ta shirya wa kanta abin da za a tambaye ta gobe, kuma abin da za a tuna ta da shi gobe. Allah ka sa a tuna mu da alkhairi. Da haka dai wannan shine zai zama kamar jawabai na rufewa ga wannan tafsiri namu wanda muka yi a wannan shekara a wannan masallaci namu na Masjidul Qur'an wanda yake unguwar Bacirawa. Fatan mu Allah ya sa ya zama karɓaɓɓe a wajen Allah. Kuma kamar yadda Bahaushe ya faɗa, wani hanin ga Allah baiwa ne. Mun ɗauki wannan tafsiri ya zamo a haka a matsayin wani hanin ga Allah baiwa ne. Kamar yadda da yawa daga cikin 'yan uwa sun gani a social media, tun gabanin a fara tafsiri an yi posting ƙungiyarmu mai albarka ta ƙasa, ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, ɓangaren da'awa da gudanarwa da wa'azuzzuka, an fitar da sakula da list yadda aka saba fitarwa na tafsiri duk shekara. Wanda duk ya duba zai ga list ɗin, lamba ta 40 sunana ne, kuma akan zan yi tafsiri ne a jihar Sokoto. Sakamakon malaminmu Profesa Mansur Ibrahim, Allah ya ƙara masa lafiya, ya nema cewa lallai yana so in je Sokoto in yi tafsiri, kuma a wani sabon masallaci fil ni zan buɗe tafsiri a cikinsa. To amma wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Mutanen Legas inda muka gudanar da tafsiri shekara 2 ba su so ba, saboda a ƙa'ida ban cika shekara 3 ba, sai mutum ya yi shekara 3 ake canja sabon posting. To amma dai shekara 3 bata cika ba, saboda wannan babban malami mai girma mai daraja ya nema, dole uwar ƙungiya ta karɓa cewa mutanen Legas su yi haƙuri in koma Sokoto. Amma bisa ga ƙa'ida daman koda na je Sokoto, kamar yadda na faɗa kuma na nema, zan yi tafsiri ne kila na sati 2 ko na kwana 12 ko 13 in dawo, saboda ina da uzurin tafiya. To sannan kuma waɗansu abubuwa dai da dalilai da suka taso wanda dole dai tafiyar na ce abin da ya dace shine in haƙura da ita kawai. To wannan haƙura da tafiyar shi ya bayu zuwa ga wannan tafsirin da aka yi. To kaga ya zama wani hanin ga Allah baiwa. Kila ba dan wannan dalilan ba da ban yi wannan tafsirin ba, ko shakka babu ma da ban yi ba. Wanda rabona da yin tafsiri azumi ma a garin Kano shekara kusan 13 kenan. Shekara 13 bana tafsiri a Kano. Banda shekarar da aka yi corona, ita ce kawai na tsallake, ita kuwa kowa yana gida. Rabona da in ja sallar tarawihi ballantana tahajjudi adadin waɗannan shekarun. Amma Allah cikin hikimarsa wannan shekarar gashi har ina ɗan taɓa tarawihi a nan, kuma gashi ina tafsiri. Kaga dai wani hanin ga Allah baiwa. To alhamdulillah, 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 Allah ka karɓa mana. Allah ya sa wannan ya zamo wani abu da za mu yi alfahari da shi a gobe alkiyama. To da haka dai yan uwa, wannan shine jawabi na kammalawa ga wannan tafsiri, kuma kamar yadda na faɗa, insha Allah bayan sallah za mu ci gaba da gabatar da wannan tafsiri a wannan majalisi mai albarka. Allah maɗaukakin sarki ka sanya dukkanin abin da muka yi na alkhairi cikin wannan wata ya zama karɓaɓɓe. Kurakuranmu Allah ya yafe mana. Abin da na sa a gaba a wannan tafsiri namu, ko babban saƙon da yake kunshe cikin wannan tafsiri namu, shine maganar tarbiyya. Dukkanin shekara duk wani tafsiri da za a gudanar yana da take. Uwar ƙungiyarmu mai albarka tana ba mu babban saƙo wanda dukkanin malami mai tafsiri zai fi mai da hankali wajen jan hankalin mutane a kansa. To musamman mu mutanen Kano, tafsirinmu na wannan shekara babban saƙonmu shine maganar tarbiyya. Kowa ya sani, Ko ba ma guje ya shigo garin Kano ya san garin Kano akwai matsalar tarbiyya. Amma babbar alamar da za ta nuna maka haka shine ka bi social media. Abin da zai baka takaici, ya sa ka kuka, ya nuna maka mutane suna cikin haɗari ba su sani ba. A cikin wannan wata mai albarka za ka samu mutane suna zage-zage da la'ance-la'ance i junansu a social media. Ka kyala duk dalilin da zai sa su yi, ba karɓaɓɓe ba ne a wajen Allah. Domin manzo Allah ya ba mu ka'ida, idan kana azumi, wa in imru'un sabbahu aw shatamahu falyaqul inni imru'un. Ko zagin ka akai ko takalar ka akai da faɗa, ka ce kai mai azumi ne, abin nufi kar karama. Amma yau zaka samu mutane wasu suke takala, wasu suke ramawa, da shi mai takalar da shi mai ramawar kowa kamar ba azumin yake ba. To wannan ba komai ba ne, natija ce ta matsalar tarbiyya da muke fama da ita. Tushen tarbiyya shine gidaje. Iyaye, ku mai da hankali akan tarbiyyar 'ya'yanku. Iyaye a ƙasar Hausa sun yi sakaci, tarbiyya ta ƙwace musu. Kuma babban dalilin da yasa tarbiyya ta ƙwace wa iyaye shine riƙon sakainar kashi da suka yi ga kulawa da 'ya'yayensu. Wani hujjarsa shi talaka ne, don haka ba ruwansa, tun da shi talaka ne bai ba ɗan abinci ba, ɗan ya je abin da ya ga dama. Kare bani dukan ka bani baka abinci na. Wallahi wannan ba hujja ba ce. Talauci ba zai taɓa zame maka hujja a wajen Allah na kasa ki tarbiyyar ɗanka ba. Domin Allah daman ya san a cikin bayinsa akwai talakawa, akwai mawadata, amma sai ya ba da ka'ida, sai ya ce liyunfiq zu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Mawadaci yayi tarbiya gwargwadon karfinsa, talaka ma yayi gwargwadon nasa. Ba ka da kuɗi ba hujja bace na ɗanka ba zai yi karatu ba. A'a, zai yi karatu a makaranta irin ta matsayinka. In kuma kana da kuɗi, yayi karatu a makaranta irin ta matsayinka. Ba ka da kuɗi ba hujja bace na ɗanka ya ƙi ka bar shi bai ci abinci ba da rana, ka sake shi a titi yana gararan ba. Ƙila ka ba shi kwano ka tura shi titi ya je ya bara ya ciyar da kansa. Wannan ba hujja bace. Kwaɗanta masa gari, ciyar da shi abin da ka ci. Wannan shine ƙa'ida. To matuƙar ka riƙe wannan, to ka riƙe linzamin tarbiyyar ɗanka. Domin duk wanda za ka ba shi abinci, to kana da damar ka sa masa doka kuma ya bi, sawa'an ɗanka ne ko matarka ce. Amma duk wanda ka datse ba shi abinci, to ba zancen haihuwa ba, in akwai abin da ya haihuwa ya fi haihuwa kuma kai masa shi, to baka isa ka ba shi doka ya bi ba. Bahaushe ya karin magana ya ce in baki ya ci dole ido ya ji kunya. Mana in an baka ka ci, to dole ne a sa maka doka kuma dole ka bi. Larabawa suka ce man la yamliku qutahu la yamliku qararahu. Mutumin da bai ciyar da kansa ba bai isa ya ɗaukar wa kansa da kansa doka ba, wanda ya ci da shi shi yake sa masa doka ya bi. Ina faɗar wannan ina nanatawa, iyayenmu a da za ka samu dattijo da mata huɗu, ‘ya'ya 70, ‘ya'ya 40, ‘ya'ya 30, amma ba wanda ya fi ƙarfinsa. Saboda me? Duk shi yake ci da su, duk daga rumbunsa suke ci. Da haka dole ya sa kowa doka kuma dole kowa ya bi. Amma tun da iyaye suka saki ciyar da 'ya'yansu, suka saki tufatar da su, suka saki kai su ilimi su karatu, da hujjar talauci ko da hujjar son zuciya, 'ya'yan su yi musu noma, amma idan lokacin amfanin yayi su turo su binni, su su riƙe abincin a gida su kai kasuwa su siyar. To tun daga nan tarbiyya ta lalace, tafi ƙarfinmu. Tun daga nan yara ga su nan a titi, ba wanda zai iya ba su doka su bi, ba wanda zai iya tsawatar da su. Iyayensu ma da suka haife su ba sa gaya musu su ji. To tun daga nan muka samu matsala. Da haka iyaye su ji tsoron Allah, su koma su riƙe tarbiyyar 'ya'yansu ta hanyar ɗaukar nauyinsu. Allah ya ba su damar da za su mallake su, su juya su. To daga nan ne ita kuma hukuma sai ta mallaki iyaye, su iyaye su mallaki 'ya'ya, shikenan sai can ɗin mulkin al'umma sai ya tafi daidai. Ma'ana sarƙar sai ta ƙulli da juna. Hukuma ta ba wa iyaye umarni, su kuma sun ba mata da 'ya'ya, shikenan kowa sai bi doka da oda. Amma iyaye sun fanɗare, 'ya'ya sun fanɗare, to hukuma ba ta da wanda za ta ba wa umarni ya bi. To ita kuma hukuma in dai za ta ba da umarni ba za a ba, dole za ta yi amfani da me? Ƙarfinta, dan ba za ta bar abubuwa su tafi haka ba. To kuma da an fara amfani da ƙarfin, iyaye kuma sai su dawo, ai ba a tausaya wa 'ya'yansu ba. Ku kuka fi kamata ku tausaya musu tun a karan farko. Kai ne za ka yi nasiha, gwamna ba nasiha zai ba, kwamishinan 'yan sanda ba zai nasiha ba, darakta SS ba zai nasiha ba, brigade commander ba zai nasiha ba, shi sai dai abin da ya kamata. Alƙali ku an je gabansa sai dai ya tura gidan ɗan kande, ba maganar nasiha. Magana in dai ta je kotu ta wuce maganar me?
Nasiha, nasiha a gida ake yin ta, rarrashi a gida ake yi, faɗa a gida ake, amma doka da oda da an je kotu ko police station su suke aiki. Wannan yare aka sani. Allah maɗaukin sarki ya gyara mana halayyar mu. Allah maɗaukakin sarki ya dawo mana da hankalin mu jikin mu. Allah maɗaukakin sarki ya iya mana abin da ya fi ƙarfin mu. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم تقبل منا صيامنا وقيامنا وسائر عباداتنا. اللهم اجعلنا من أتقاء شهر رمضان. اللهم اجعلنا من أتقاء شهر رمضان. اللهم اجعلنا من أتقاء شهر رمضان. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.